Kyakkyawan sakamako shine aljanna.
وسنقول له من أمرنا يسرا.
Da sanar za mu hore masa sauƙi a cikin lamarinmu.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا.
Sannan ya bi waɗannan sababai, wato hanyoyi da muka hore masa, daga ƙarshen duniya a yamma ya tafi, kuma sai da ya je kuma farkon duniya a gabas. To a nan sai ya samu rana tana hudowa wato a daidai garin waɗansu mutane waɗanda ana kiransu Azzunj, wato tantagaryar arna kenan, waɗanda ba mu sanya musu wata sutura daga rana ba, haka suke yawo tsirara, ba san riga ba, ba san wando ba.
كذلك.
Yadda muka baka wannan labari ya sallallahu alaihi wasallama, to lalle haka yake.
وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Allah ya ce mu muka kewaye sani da abin da muka baiwa sarki Zulƙarnaini na daga wato kayan yaƙi da sojoji da taimako iri-iri wanda muka bashi a tare da shi.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Sannan Zulƙarnaini ya ci gaba da tafiya har sai da ya je wato ya iske wato wani guri wanda yake tsakanin saddi guda biyu na mahaɗar ƙasar Turkiya da kuma ƙasar Sin. To a nan ma sai ya samu waɗansu mutane wanda ba sa wato kusa da su fahimci zance saboda bobocinsu, su ba Larabawa ba ne, kuma harshen su su kaɗai suka san harshen nasu, ba a iya gane abin da suke faɗa, ba sa gane abin da ake faɗa.
قالوا يا ذا القرنين إن ياجوج وماجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Shi Zulƙarnaini wato shi an samu saɓani gurin malamai, wasu suna cewa annabi ne, wasu kuma suna cewa sarki ne, amma magana mafi ƙarfi cewa shi ba annabi ne ba, bawan Allah ne, sarki ne daga cikin sarakunan da Allah ya taimaki musulunci da su. Kamar da malamanmu masana fannin tauhidi suke cewa wa Zulƙarnaini lam yu'raf nabiyyan kaza Luqmana fa hadar an jidali. Da Luqmanu da Zulƙarnaini ba a san su a annabawa ba, suna cikin manya-manyan bayan Allah. Ana ce masa Zulƙarnaini nisba zuwa ƙarni, ƙarni shine ƙaho. Wato an ce ya rayu shekara 200, wato ƙarni mai ma'ana shekara 100. Allah ya raya shi har shekara 200 a duniya. Wasu kuma suka ce an kira shi Zulƙarnaini saboda wasu wato akwai wasu ƙahonni guda biyu da Allah ya masa a cikin tsakiyar kansa. Ƙaho ne guda biyu haka, inda zai cire hularsa ko rawaninsa ana iya ganin wannan ƙahuna guda biyu. Shi ne za a ji a Hausa, mutanen a Hausa suna cewa wato suke cewa Zulƙallaini, suke cewa Zulƙallaini, sarki da ƙaho. Hausa suna faɗar haka, ba Zulƙallaini ba ne, Zulƙarnaini, mabocin ƙaho biyu. To a cikin kansa Allah ya masa wasu ƙahonni guda biyu da Allah ya halitta masa. Wasu kuma suke cewa an kira shi Zulƙarnaini saboda abin da Allah ya tara masa daga ilimin shari'a da ilimin haƙiƙa. Shi ne ake gaya masa wannan suna na Zulƙarnaini. Sunansa Iskandaru, an ce kuma shi ne wanda ya fara samar da garin da ake ce masa Iskandariya na ƙasar daular Misra. To haka tarihinsa ya kasance, kuma an ce shi baƙi ne, baƙi ne wuluk a cikin ƙirar da Allah ya masa. Ya mallaki Farisa, ya mallaki Rum, kuma asalin ƙabilarsa shi an ce mutumin Himyar ne. Asalinsa ɗan ƙabilar Himyar ne, mutanen Yaman. Daga nan yake, saboda haka daga ƙasar Yaman ya zama duk ya karaɗe duniya, saboda an hore masa duk wata dama da yake buƙata Allah ya bashi. Ya yi gabas ya ƙura duniya a gabas, ya dawo ya yamma ya ƙura duniya a yamma. To haka Ubangiji wato ya shirya shi. Akwai Zulƙarnaini kuma ƙarami wanda ba wannan ba, wanda shi kuma wannan Zulƙarnaini ƙaramin shi kuma kafiri ne, shi kuma bai imani da Allah ba. Ya rayu shekara 600 a duniya, shi na biyu.
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج وماجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Akwai wani malami masanin tarihi ana kiransa Alhamdani, ya faɗa cikin Sifatul Jazira, wani littafi ne Sifatul Jazira, ina bayanin cewa shi Zulkarnaini ana rinjaye da cewa kabarinsa yana wani gari da ake ce masa Abaha. Abaha wani gari ne a cikin garuruwan da suke cikin ƙarƙashin daular Saudiya a yanzu, to a nan ya rayu. Kuma akwai masallaci, an ce akwai masallaci a kusa da wannan makabarta tasa inda Allah ya sa aka binne shi. To da ya je gurin waɗannan mutane da ake ce musu Yajuju da Majuju, sai suka kawo masa kuka, sai mutanen da suke kusa da su suka ce, ya Zulƙarnaini, wayannan ƙabilu guda biyu na Yajuju da Majuju suna yi mana ɓanna a doron ƙasa da wawashe dukkanin abin da muka ajiye na abinci, suna fito idan suka mutu suka fito zuwa gare mu, ƴan ƙoramanmu sai su shanye. Suka ce ba ma baka lada a bisa kai mana gini wanda zai raba tsakanin mu da su ya hana su zuwa inda muke ba?
قال ما مكني فيه ربي خير.
Zulƙarnaini ya ce ai abin da Ubangiji na ya bani na daga imkaniya, iko da dama da ya bani da ƙarfin mayaka, ya fi abin da za ku bani na haraji na taimako. Kawai zan yi muku wannan wa katanga saboda Allah.
فأعينوني بقوة نجعل بينكم وبينهم ردما.
Kawai abin da nake so da gare ku, ku taimaka min da abin da nake so ku taimaka min da shi. Zan ce da ku ku yi min kaza, idan kun yi kaza din to ni kuma zan saya muku katanga wadda za ta tsare tsakanin ku da mutanen Yajuju da Majuju.
آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوي بين الصدفين قال انفخوا.
Ashe kenan wannan wato hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa wa zatta anta fasta'in billahi, in za ka nemi taimako ka nemi taimako da Allah kawai, ba wai ana nufin kar ka nemi taimako da wani mutum ba sai Allah kawai. A ai neman taimako da wanda ya zai taimakon ka a cikin komai Allah bai hana ba. Ga wanda Allah yake cewa laqad makkanna lahu fil ardi, shi Zulqarnain ne an ba shi komai a doron ƙasa, amma kuma gashi ya ce a inuni bi quwwatin, ina cewa waɗansu su taimake shi da wani abin da ya ce su taimaka masa da shi. Ashe kenan ta tabbar kamar da ake cewa mahama balagat quwwatuka fa anta muhtaju ila ghayrika, din da ƙarfin ka yake cika ƙarfi to kana buƙatar taimakon waninka. Eh, wannan hadisi bayanan nufin cewa kar ka nemi, in za ka nemi taimako kar ka nemi taimakon kowa sai Allah ba. A dama an san in ka ce ma wani dan adam ya taimaka maka, ai taimakon da zai maka ai ba shi maka ba, Allah ne ya maka. Eh.
آتوني زبر الحديد حتى إذا أساوي بين الصدفين قال انفخوا.
Yace abin da nake so ku mun, ku dinga bani balallika na baƙin ƙarfe. Idan na daidaita tsakanin wannan bulo da wannan bulo, to zan ce da ku ku kawo wuta ku dinga hurawa, kuna hurawa, kuna hura tsakaninsu.
حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
Har sai lokacin da abin da kuke hurawa na wutan nan da na ajiye tsakanin wannan dutse da wannan dutse, wanda shine misalin kamar bulo, to sai in ce ku kawo mun man gilo, shi kuma sai in kwara shi a tsakanin wannan bulo na dutse, na bulon ƙarfe da bulon ƙarfe. To wannan man gilo da za a saka sai ya zama kamar siminti, yadda za ka haɗa bulo da bulo kawo siminti sai ɗaure wannan katanga.
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Ta haka Zulƙarnaini ya samu dama ya yi musu katanga. Wannan katanga ya zama ta yi sama, ba za su iya kaiwa inda take ba domin ta yi nisa a sama, sannan ba za su iya kuma fasa ta ba saboda ta yi ƙarfi, gini ne na ƙarfe da ƙarfi.
قال هذا رحمة من ربي.
Zulƙarnaini ya ce wannan rahama ce da Allah ya bani daga Ubangijina.
فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا.
Idan lamarin Ubangiji na ya zo na alƙiyama, wannan katanga mai ƙarfi, katangar ƙarfe da ƙarfe, Ubangiji na zai yi rugurgu da ita in alƙiyama ta yi. Kuma alƙawarin Ubangiji na da alƙiyama gaskiya ne.
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض.
Muka bar shashi a wannan rana yana kutsawa cikin shashi.
ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
Muka yi busa cikin ƙaho sai muka tara halittu gaba ɗaya tattarawa.
وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا.
Muka bijirar da jahannama a wannan rana bijirarwa ga kafirai.
الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
Waɗanda idan su sun kasance a cikin rufi gabaran imani da ni, in ji Allah, sannan kunnuwansu ba sa jin abin da yake na wa'azi da ake yin sa gare su.
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء.
Shi wani marubuci shi ma, Malam Abdullahi Asharibji, yana cewa shi wannan radimi, wato wannan katanga wadda aka yi ta ta yi maganin Yajuju da Majuju, tana nan wato a tsakanin wata ƙasa da ake kiranta ƙasar mutanen Kirgiz da kuma Kirgiz da kuma inda ake ce mata Orzik, kudancin wato yamma maso arewa maso yammacin ƙasar China. A nan wannan katanga ta kasance. Kuma har yanzu wannan katanga tana nan. Dama nan yammacin China nan akwai abubuwa na mamakin Ubangiji a nan. Kuma da yawa daga cikin masana suna cewa Yajuju da Majuju suna wannan yankin na inda China take. Idan Allah ya yi lokacin da za su mutu, to Allah zai fasa wannan katangar, za su shigo, za su biyo ta ƙasar China, saboda tsananin yawansu za su mamaye duniya baki ɗaya, ko ina sai sun je. Wallahu alam.
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء.
Yanzu kafirai sun yi zaton cewa za su riƙi abin bautawa bayina, za su ɗauki abin bautawa ba ni ban ji Ubangiji.
إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
Allah ya ce lallai shi ne ya tanaji jahannama, ita ce garan baƙi ga kafirai.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا.
Ce ne bana labarta muku da mafi taɓewar ayyuka ba.
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Su ne waɗanda ayyukansu suka lalace cikin rayuwar duniya, kuma tare da haka suna zaton cewa su suna aikata kyakkyawa ne.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم.
Wannan ne suka kafirce da ayoyin Ubangijinsu da gamuwa da Ubangijinsu da alkiyama da hisabi, saboda haka ayyukansu Allah ya lalata ayyukan nan nasu.
فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Duk ayyukansu sun lalace, ba za mu ajiye musu wata daraja ba a ranar alkiyama.
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزؤا.
Wannan ne sakamakon su na jahannamu saboda kafircewarsu, sun rigi ayoyinmu da manzanninmu ababen izgili gare su.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa, aljanna firdausu ta kasance garan baƙi gare su.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Su masu dawoma ne cikinta, ba za su nemi wata majuya ba gabaranta a ciki daga gare ta.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallama, da dai kogi zai zama kamar tawada a gare ku, sannan kuma wato a ba ku bishiyoyin duniya su zama su ne alƙaluma wanda za a dinga dangwalo wannan ruwan wato kogunan duniya ana rubuta mamakan Ubangiji da su. To da kogin nan ya ƙare, da ce a bishiyoyin nan na duniya da ake alƙalami da su a fiƙe ai alƙalami, a fiƙe ai alƙalami, duk da bishiyoyin duniya sun ƙare, kogunan duniya sun ƙare, ba a rubuta komai na mamakan Ubangiji ba. Da dai ruwaiwai za su koma tawadu, dukkan busashe alƙalam domin ka, nisifin munazance, nisif ƙauna rubutu, ma gaza ba za mu ƙara yabanka. Haka Malam Mu'azu Kabara yake faɗa a yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana fassara hakikanin wannan aya ne. Irin yadda in za a maida kogunan duniya su zama su ne tawadu, bishiyoyin duniya a tafiƙewa ana alƙaluma da su, ana yin rubutun suna ƙarewa, ana dangulowa, ana rubuta suna ƙarewa, ba za a gama rubuta mamakan Ubangiji ba.
To akan yadda ba za a yi a cikin mamakan Allah ba, haka ma wato yaban manzon Allah shi ma in za a yi masa rubutu da wannan tsarin ba za a iya gama rubutun ba, ba za a rubuta komai ba, ruwan zai ƙare, wato bishiyoyin duniya za su ƙare.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Ce ne hakika dai ni mutum ne kamar ku, sai dai bambanci na da ku, ni a neman wahayi da cewa Allah shine Allah da babu wani Allah sai shi kaɗai, wanda ku ake wahayi to dole ya sha bamban da sauran halittun Ubangiji.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا.
Duk wanda yake neman sakamako kyakkyawa na gamuwa da Ubangijinsa, ya aikata aiki kyakkyawa cikin rayuwarsa.
ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Kada ya tara wani a cikin bautar Ubangijinsa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
كاف هي ي عين صاد.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Wannan ambata rahamar Ubangijinka ne ga babban bawan nan nasa Annabi Zakariya'u.
إذ نادى ربه نداء خفيا.
Ka ambata sanda ya kirawo Ubangijinsa kira a asirce a cikin tsakiyar dare.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا.
Ya ce, ya Ubangiji na, ƙashina ya yi rauni kuma kaina ya kunnu da furfura, ibara kan tsufa da yawan shekaru. Ubangiji, ba zan kasance taɓaɓɓe a wajen yabanka ba, in na kirawo ka na san za ka amsa mu.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
Ubangiji, ina jin tsoron masu mayewa a bayana, kuma wato gashi matata bakarara ce ba ta haihuwa. Saboda haka ka bani ɗa daga cikin rahaman nan taka wanda
يرثني ويرث من آل يعقوب.
Ka bani ɗa wanda zai gaje ni kuma zai gada daga dangogin nan na Annabi Yaqubu.
واجعله ربي رضيا.
Allah ka sanya shi yarjejje ne a gare ka.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Ga masu yankan wukan nan. Yanzu yanzu nan za su ce Allah ya musu, yanzu nan Allah zai ce na yi muku. Yanzu nan ya tambayi ɗa, yanzu aka ce ya Zakariya mun muka albishir. Mun baka ɗa mai yawan ilimi sunansa Annabi Yahaya. Sannan ba mu sanya masa takwara gabansa ba tun da ake a duniya, ba ta da mai suna Yahaya ba sai akan wannan ɗan da muka baka.
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Ya ce, ya Ubangiji na, ta yaya za a ce ina da ɗa, ga matata bakarara ba ta haihuwa, ni kuma na isa matuƙa a cikin yawan shekaru, na kai shekara 120.
قال كذلك قال ربك هو علي هين.
Ya ce masa ai Jibril ya ce masa ai yadda na gaya maka nan haka lamarin yake. Allah zai halicci ɗa daga ku tsofaffin, sannan kuma yin wannan abu ne sassauƙa ga Ubangiji.
وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Kuma ka sani na halice ka tun gabanin wannan rana, na halice ka tun ba kasance komai ba. Saboda haka yin wannan kuma ba wani abu ne gurin Ubangiji ba.
قال رب اجعل لي آية.
Yace to Ubangiji, ina so ka samu alama na samun cikin wannan matar.
قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Yace alamar ka ga cewa wannan mata taka ta samu ciki shine in ka ta sama yin magana ka ji ka kasa yi, ba za ka iya cewa komai ba tsawon kwana 3 in dai ba ambatan Allah za ka yi ba, ba za ka iya magana ba. To da ka ji haka to ta samu ciki ya shiga.
فخرج على قومه من المحراب فأوحي إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Annabi Zakariya sai ya fito zuwa mutanensa, ya zo mihrabi, daidai gurin da liman yake tsayawa a masallaci. Yana so ya musu magana sai kasa cewa komai, sai dai nuni yake yi, inda masa nuni ta ai sallah, ku tashi ai sallah, ku tashi ai sallah, amma ya kasa magana. Ashe kenan ciki ya tabbata daga wannan lokaci. Ku tashi ku sallah a safiya da yammaci.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة.
Ya annabi ya ka riƙe Attaura da ƙarfi.
وآتيناه الحكم صبيا.
Mun bai annabi ya hukunci shine annabci yana ɗan ƙaramin yaro, ɗan shi yana ɗan shekara 3 aka bashi annabin Allah.
وحنانا من لدنا وزكاة.
Shi rahama ne ga mutane daga gare mu, sannan tsarkaka ne ga halitta.
وكان تقيا.
Ya kasance mai tsananin tsoron Ubangiji tun da yake ya ji ma a ransa cewa zai saba wa Allah, tunanin haka ma bai zo masa a cikin rayuwarsa.
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Shi mai yawan biyayya ne ga mahaifansa, bai kasance mai girman kai mai saba wa Ubangijinsa ba.
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Ubangiji ya gaishe shi a ran da aka haife shi, Allah ya gaishe shi a ran da zai mutu da ran da za a tashe shi na rayayye.
واذكر في الكتاب مريم.
Ambaci labarin Sayyidatuna Maryamu cikin wannan Alƙur'anin.
إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Lokacin da ta nisanta daga danginta na guri wanda yake daura da mahudar rana.
فاتخذت من دونهم حجابا.
Sai ta saki hijabi tsakaninta da tsakanin mutanen nata.
فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Sai muka aiko mata ran tsarkinmu, shine mala'ika Jibrilu, sai ya zo sai ya surantu a gabanta a cikin sura ta mutum mai madaidaiciyar halitta.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك.
Ta ce hakika ni ina neman tsari da Allah Ar-Rahmanu daga gare ka.
إن كنت تقيا.
In dai kai ka kasance mai tsoron Allah ne, to ka hannu gabaran matsuwa inda nake da wannan ta'awizin da na yi a kanka.
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Sai Jibril ya mata magana, ya ce ai ni hakika ni manzo ne na Allah zuwa gare ki, na zo miki ne don Allah zai miki kyautar ɗa mai yawan ilimi.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر.
Ta ce ta yaya za a ce ina da ɗa bayan wani ɗan adam bai taɓa shafa ta ko da aure ko da rashinsa ba?
ولم أك بغيا.
Kuma ni ban taɓa kasancewa mazinaciya ba.
قال كذلك قال ربك هو علي هين.
Ya ce yadda na gaya miki nan haka lamarin yake, kuma yin haka sassauƙa ne daga gare ki, Allah sai ya fito da ɗa daga jikinki ba tare da uba ba.
ولنجعله آية للناس ورحمة منا.
Za mu yi wannan don mu sanya shi aya ne ga mutane bisa ikonmu, sannan rahama ne shi daga gare mu ga wanda ya ba da gaskiya da shi.
وكان أمرا مقضيا.
Halittarsa daga jikinki ya kasance lamari ne abin tabbatarwa.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Mala'ika Jibril kawai sai ya busa iska a cikin zannin rigarta. Yana wannan busa sai ciki shiga jikinta. Sai ta ɗauki wannan ciki nasa ta tafi wato gudu da ke daura da mahudar rana.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Tana jin wannan wato busa sai ciki ya shiga. Ciki ya shiga, da shigar cikin da yin halittar da busar duk an yi shi a cikin awa ɗaya. Wannan guri da aka yi wannan mamakin Allah a ciki yana nan a Falasɗin, sunan gurin Baitul Lahmin. Har yanzu gidan yana nan an kewaye shi da gini. In ka je za ga inda aka haifi Annabi Isa, wurin yana nan har yanzu. Ta ce ina ma a ce na mutu kafin wannan rana, ina ma a ce na kasance mantacce a wurin mantawa.
فناديها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Sai Jibril ya kirawo ta da ƙasanta, ƙasa da gare ta, ta ji sautinsa da ƙasa ƙasa. Sai ce karki baƙin ciki da wannan abin da Allah ya baki. Ubangiji ne ya sanya miki ƙorama, gashi nan aka yanko ta aka mata, wanda zaki wanka daga wannan jini na biki tare da ke.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
A cikin ƙiftawar ido aka fito da wannan ƙoramar. Sannan aka tsoro da bishiyar dabino ta fito har ta ‘ya'ya lubiya irin ɗan da za ka ji ƙwandale da ƙwandala ƙwandala mai kamar da girman goro. Ke ci wannan kin girgiza za ta sauko miki ɗan itaciya na dabino nunanne.
فكلي واشربي وقري عينا.
Ki ci wannan dabino kyakkyawa, sannan ki sha wannan idaniyar ruwa da Allah ya baki, sannan ki sanya idonki da wannan ɗa da Allah ya baki.
فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
In ma kin ga wani mutum ya ɓullo miki a wannan rana, Kina tsoron me zai ce da ke, zai miki wata magana mara daɗi, to kike ce da shi komai. Kawai abin da zaki ce shi ni yau ne alƙawarin kame baki na gaban magana da kowa wannan rana, ba zan yi zance da wani mutum ba.
فأتت به قومها تحمله.
Ta je wa mutanenta tana ɗauke da Annabi Isa.
قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Suka ce ya Maryamu, kin zo da lamari wanda yake wato abin mamaki, kin zo da ɗa ba da uba ba.
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء.
Ya ki yawo Annabi Haruna, ba mu san cewa wato mahaifinki mummunan mutum ba ne da ɗai, ba mu san shi da aikin alfasha ba.
وما كانت أمك بغيا.
Sannan mahaifinki ba mu san ita ma tana harka, tana aikata zina ba, ta ina kika samu ɗa ba da uba ba?
فأشارت إليه.
Ta ce ni ba zan magana da kowa ba, ba da magana da ku, sai ta ce gashi nan, duk wanda yake son magana yi magana da shi.
قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
Suka ce ya za ki ce mai zance da wanda yake cikin shimfiɗar gunya ina jariri?
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Ya ce to ku ba za ku yi zance da ni ba, ni ba za in zance da ku. Ni bawan Allah ne. Allah ya bani Injila kuma ya sanya ni annabi daga annabawa.
وجعلني مباركا أينما كنت.
Ya sanya ni mai albarka duk inda nake, mai amfani ne ni ga mutane.
وأوصيني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Ya umarce ni da yin sallah da ba da zakka muddin ina rayayye.
وبرا بوالدتي.
Ya sanya ni mai yawan biyayya ga mahaifiyata.
ولم يجعلني جبارا شقيا.
Bai sanya ni mai girman kai taɓaɓɓe ga Ubangiji ba.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Ubangiji na ya gaishe ni a ran da aka haife ni, da ran da zan mutu, da ran da zan tashi a tashe ni ina rayayye.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Wannan shine labarin Annabi Isa dan Maryamu, maganar gaskiya wadda mutane suke saɓani a cikin ta.
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه.
Ba zai yiwu a ce Allah Ar-Rahman ya riƙe da ba, tsarki ya tabbatar masa gaba da riƙon da.
إذا قضي أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
In yayi nufin hukunta wani lamari yana cewa da abu ne abu samu, kawai a take sai abin ya samu.
وأن الله ربي وربكم فاعبدوه.
Wallahi Allah ne mahalicci na mahalicin ku, shi kadai za ku bautawa.
هذا صراط مستقيم.
Wannan abin da nake kansa shine tafarki madaidaici.
فاختلف الأحزاب من بينهم.
Sai jama'an nan tsare ko suka yi saɓani tsakanin su.
فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Wannan ita ce aqida Annabi Isa akan ta yake. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu. Ubangiji na Allah shine mahalicci na, shine mahalicin ku, shi kadai za ku bautawa. Da haka duk wanda ya zo da magana cewa a bautawa Annabi Isa alayhi salatu wassalam ko a bautawa wato wanda ta haife shi, to wannan ya zo da kuce, ya zo da ƙarya, ya zo da ƙarya ga Allah, ƙarya ga Annabi Isa alayhi salatu wassalam.
فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Azaba ta tabbata ga waɗanda suka kafirce daga mahalartar rana mai girma, shine ranar alkiyama.
أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا.
Imamakin jinsu, imamakin ganin su a ran da suke zuwa mana a lahira.
لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Sai dai a zalimi a wannan rana sun tabbata a cikin bata bayananne.
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ka tsoratar da su ranar hasara, ran alkiyama kenan, ran da duk wanda ya ba da gaskiya da Allah ba zai hasara, zai nadamar wannan abin da ya aikata. A san da aka zartar da hukunci a gare su na shiga wuta, su suna cikin rafkana ga wannan rana, ba sa ba da gaskiya da Ubangiji.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها.
Allah ya ce wallahi shine yake gadon ƙasa da duk wanda ke kanta bayan karewar kowa.
وإلينا يرجعون.
Zuwa gare mu ake mayar da su don musaka musu.
واذكر في الكتاب إبراهيم.
Ambaci labarin Annabi Ibrahim cikin wannan Alkur'anin.
إنه كان صديقا نبيا.
Wallahi Annabi Ibrahim ya kasance mai isa mutuƙa cikin gaskata Ubangiji, ya kasance annabi ne daga annabawan Allah.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Lokacin da yake faɗa wa baffansa shine Azaru, dan uwan mahaifinsa ne, amma shi mahaifinsa sunansa Tarahu sallallahu alaihi wasallam. Me yasa kake bautawa abin da baya jinka, baya ganin ka, ba zai wadata maka komai akan bautar da kake masa ba?
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم ياتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya bafana, abin da ya zo min na daga ilimi bai zo maka ba. Ina da abin da nake da shi na ilimi wanda kai baka da shi. Ka bi ni, zan shirye ka tafarki madaidaici.
يا أبت لا تعبد الشيطان.
Ya bafana, kada ka bauta wa shaidan.
إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Wallahi shaidan ya kasance mai sabo ga Allah Ubangiji Ar-Rahmanu.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Kace ya baffa na, hakika ni ina jin tsoron ka bauta wani ubangiji wani Allah Ar-Rahmanu, kuma sai wuta ta shafe ka, ka zama wajibancin wuta.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟
Yace yanzu Ibrahim kana, yace Annabi Ibrahimu, ina kyamar gumakansa ne da yake bautawa.
لئن لم تنته لأرجمنك.
Yace wallahi idan bai hannu gabarin hana shi wata gumakan nan ba, to sai fa ya jefe shi.
واهجرني مليا.
Yace kaurace masa zamani mai tsawo kada zo inda yake.
قال سلام عليك.
Yace ni ba zan shafe ka da abin da yake mummuna ba.
سأستغفر لك ربي.
Da sandu zan nema maka gafarar Ubangiji na. An ce yayi haka kafin ya san cewa ba a neman gafara ga wanda yake shirkanta da Allah.
إنه كان بي حفيا.
Yace lalle Ubangiji na ya kasance mai tsananin kulawa a gare ni.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Zan nisance ku da abin da kuke bautawa ba Allah ba na gumaka, sannan kuma wato sai muka baiwa gare shi da Annabi Ishaqa da Annabi Yaqubu.
وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Ina roƙon Ubangiji na, hakika ni ina ƙaunar ba zan kasance taɓaɓɓe da roƙon Ubangiji na ba.
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب.
Lokacin da ya nisance su da abin da suke bautawa ba Allah ba na gumaka, sai muke masa kyautar Annabi Ishaqa da Annabi Yaqubu.
وكلا جعلنا نبيا.
Kowannen su mun sanya shi annabi daga annabawa.
ووهبنا لهم من رحمتنا.
Mun kyautar dukiya da 'ya'ya gare su daga rahamar mu.
وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Mun sanya musu tafarkin nan na gaskiya maɗaukaki.
واذكر في الكتاب موسى.
Ambaci labarin Annabi Musa cikin Alkur'ani.
إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Lalle ya kasance mai tsarkake aikinsa tsakaninsa da Allah, ya kasance manzo ne shi, annabi ne daga annabawan Allah.
وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
Muka kirawo shi daga gefen dutsen nan na Doro, sannan muka kusanto shi don ganawa da mu, inji Ubangiji.
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Muka yi kyauta daga rahamanmu ga ɗan uwansa Annabi Haruna halin kasancewarsa annabin Allah.
واذكر في الكتاب إسماعيل.
Ambaci labarin Annabi Isma'ilu cikin wannan Alƙur'anin.
إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Wallahi shi ya kasance mai gaskiya alƙawari, sannan ya kasance manzo ne shi na Ubangiji, kuma rasuli ne ko manzo ne.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة.
An ce ya taɓa alƙawari da wani mutum za su haɗa wani wuri, ije wannan mutum bai zo ba, sai da ya zauna, sai da ya kwana 3 yana jiran wannan mutum. Kwanan su 3 a nan, mutum wanda ya zo same shi, sannan ya ce masa, ka gani, tun san da muke alƙawarin da kai ni a nan na zauna har ka zo ka same tsawon kwana 3.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة.
Mu kuma gashi mu musulmi yanzu mun fara, wato mun daɗe da sakaci a cikin riƙe alƙawarin zuwa guri. Yanzu ƙalla musulman da za a yi alƙawari da shi a ce a haɗu lokaci kaza, ka ga ya zo kafin wannan lokacin ko zo daidai wannan lokacin da wato ya karanta ƙwarai. Hasalan ma wato su kansu ma masu shirya taron, in sun tashi shiryawa ba sa ajiye lokacin da za su iya lokacin da sun tabbatar ba za a iya zuwa akan wannan lokacin ba. Har sai ake cewa wai lokacin 'yan Afirka, African time. African time. Wato ma'ana abin da ake so kamar musulmi ake so a gaya wa magana. Lokacin musulman da ba san girman alƙawari ba. To ba haka ya kamata ba. Mu musulmi Mu ya kamata mu fi kowa sanin girman alƙawari. Eh, a gurinmu ya kamata a kwaikwayi wannan, ba a ce a gurin Turawa ana gwaba mana da cewa Turawa sun fi mu cika alƙawari ba. Abin kunya ne wannan.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة.
Ya kasance yana umarnin danginsa da yin sallah da ba da zakka.
وكان عند ربه مرضيا.
Ya kasance yardajje ne nan ga Ubangijinsa.
واذكر في الكتاب إدريس.
Ambaci labarin Annabi Idrisu a cikin wannan Alƙur'anin.
إنه كان صديقا نبيا.
Hakika shi ya kasance mai isa matuƙa cikin gaskiya, sannan annabi ne daga annabawan Allah.
ورفعناه مكانا عليا.
Mun ɗaukake shi zuwa sama ta huɗu, ina nan a raye a cikin wato sama ta huɗu da ransa da lafiyarsa.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح.
Waɗannan canan ka su ne waɗanda muke nima a gare su ne daga annabawa, daga nan kuma daga cikinsu, daga cikin zuriyar nan na ƴaƴan Annabi Adamu, da waɗanda muka ɗauke su a cikin jirgin Annabi Nuhu.
ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا.
Kuma suna cikin zuriyar nan na Annabi Ibrahimu da kuma Banu Isra'ila, Annabi Yakubu kenan, da Annabi Musa da Annabi Harunu da Annabi Zakariyahu da Annabi Yahya da Annabi Isa, daga waɗanda muka shirye su kuma sannan muka zaɓe su da annabci.
إذا تتلي عليهم آيات الرحمن خروا سجدا.
Allah ya ba mu albarkacin su. Kuma dukkaninsu idan ana karanta ayoyin Ubangiji Ar-Rahmanu a gare su, faɗuwa suke suna masu yin sujada, suna kuka ga Ubangiji.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات.
Amma sai wasu masu mayewa na banza suka maye a bayansu, bayan su waɗannan mutane na gari sun tafi, sai zama wanda suka zo a bayansu kuma suna wulaƙanta sallah, suna kuma bin sha'awace sha'awacensu na saɓon Ubangiji.
فسوف يلقون غيا.
Da sannu za su gamu da gayyu, an ce wani guri ne na musamman a cikin jahannam inda ya fi ko ina zafi.
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا.
Sai dai wanda ya tuba daga cikin su ba da gaskiya ya aikata kyakkyawa.
أولئك يدخلون الجنة.
Wancanan ka suna shiga aljanna.
ولا يظلمون شيئا.
Ba za a tauye musu komai ba daga cikin ladan ayyukansu.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب.
Aljanna zama ce wanda Allah Ar-Rahman yi wa bayansa alkawari da ita wanda suka tsorace shi a halin ɓuyan idan dinan mutane gare su.
إنه كان وعده ماتيا.
Wallahi alkawarin Ubangiji ya kasance mai zuwa ne, babu saɓani a cikinsa.
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما.
Ba sa jin wani abin da yake na wasannin zance sai gaisuwa tsakanin mala'iku da su, da gaisuwa tsakanin junansu da junansu.
ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
Arzikinsu ya tabbata gare su a cikin aljanna a safiya da yammaci.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Wancanan ka aljanna ce da muke gadawa, muke gada ta ga wanda ya zama daga cikin bayan ya kasance mu abocin tsoron Allah.
وما نتنزل إلا بأمر ربك.
Lokacin da ya jinkiri shi Jibrilu bai zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai ce me yasa ba ma ganin ka kwana biyu? Sai ce ai mu ba ma zuwa, in kaga mun zo sai Ubangiji ya aiko mu zuwa gare ku.
له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك.
Abin da ke gabansa da abin da ke bayansa ya tabbata, abin da ke gabanmu da abin da ke bayanmu ya tabbata cikin ilimin Ubangiji, da wanda yake tsakanin gaba da bayan.
وما كان ربك نسيا.
Ubangijinka bai kasance mai mance komai ba.
ربك فاعبده واصطبر لعبادته.
Ubangiji shi ne mahalicin mai daga sai da abin da ke tsakaninsu, ka bauta masa, ka daure cikin bautarsa.
هل تعلم له سميا؟
Shin ka ga wani tambaya na Ubangiji? Wani wato wani ijazi, wato gajiyarwa ta Allah ta Alƙur'ani. Zuwa yanzu wannan goron sunan na Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah bai yarda wani mahaluki ya ɗauka ya ɓawa kansa ba. Kuma yau in ma da wanda yake shakka to ya gwada ya gani, ya gwada. Mutum ya haifi ɗa ya sa masa Allahu, ya ga me zai faru. Eh, Alƙur'ani ya ba da wannan ƙalubalen har tashin alƙiyama. In mutum yana rawar kai to ya gwada ya gani, ya sa wa ɗansa Allahu, ya dan jira ya ga me zai faru. Eh, Wasu sun gwada da sun sa kafin kwana ɗaya sai ɗan sai ya mutu. Akwai wanda a take sun sa sunan a take ɗan ya mutu. To kuma Allah yana jiran wanda zai sake gwada a gani. Eh, Allah ba shi da takwara.
ويقول الإنسان أئذا ما مت لسوف أخرج حيا.
Mai musun alkiyama yana cewa yanzu idan ya mutu za a fito da shi yana rayayye.
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
To yanzu wanda yake musun cewa in ya mutu za a tashe shi yana musun haka, bai tuna cewa da can ba komai yake ba sannan Allah ya samar da shi bayan ba daga misali ba, kuma bai gaza a wajen samar da shi ba daga misali ba, sai kuma bayan ya samar da shi din har ya rayu ya koma da shi kuma sannan ya ce ina jin shakka ba zai sake da shi ba.
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Allah ya ce wallahi ina rantsuwa da ubangijinka, wallahi sai mun tashe su, za mu tashe su masu musun alkiyama da su da shaidanu, mu tattara su a cikin maruruwa da sarƙoƙi, sannan mu halartar da su a ɗaure, wato a durƙushe a cikin jahannama.
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Sannan za mu fusgo daga cikinsu, daga kowace ƙabila za mu kamo wanda ya fi tsananin tsagiyaranci ga Allah Ar-Rahman, za mu fito da shi.
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Allah ya ce kuma sannan mu ne muka fi kowa sanin wanda ya fi kamatar a ce ya ƙonu sosai a cikin wuta.
وإن منكم إلا واردها.
Babu wani daga cikinku duk bayina wace sai ya zo ta kan jahannama, saboda ita jahannaman siraɗin da za a tsallaka a je cikin aljanna a kan doron jahannama yake. Saboda sai mutum ya tsallaka ya amsa tambayoyi, tambaya kaza, tambaya kaza, tambaya kaza, kana amsawa kana yin gaba, kana amsawa kana yin gaba. Allah ya sa an amsa tambaya gaba ɗaya a tsallake lafiya kalau. In kuma an samu matsala to dama ana kasa amsawa kuma aka yanke cikin wuta za a fada. Saboda haka wa in minkum illa wariduha, ba wanda daga cikin face sai ya zo ta kan jahannama din. Duk an managartan bayan kowa sai ya bi ta kanta. Kawai dai wucewar ta zama hali kan hali ne. Akwai waɗanda za su taka suna tafiya da kyar da kyar da kyar da kyar su tsallaka din. Wasu kuma za su zo su wuce tafiya a hankali a hankali su wuce. Akwai waɗanda za wato faɗin siraɗin ya danganta ga faɗin imaninka, gwargwadon imaninka a gurin Allah subhanahu wataala, gwargwadon yadda Allah zai sa kai ya maka faɗi. Dan akwai waɗanda shi Sheikh Malam Umar Kabara yake cewa akwai waɗanda za su ga siraɗi a irin gwargwadon yanda za ka je da doki 40, faɗin yadda za ka je da dawaki 40. Kaga wannan an zo tafiyar takama ma za a yi, za a tsallake. Akwai wanda kuma ya zo zai gan shi kamar wato a haddu mina saifi wa adaqu mina sha'ri, ya fi gashi siranta, ya fi takobi kaifi. Akwai wanda haka za su same shi. Gwargwadon imaninka, gwargwadon yadda Allah zai hore maka ka ga faɗansa ka wuce lafiya galau. Allah ka tsallakar da mu. Allah.
كان على ربك حتما مقضيا.
Wannan alƙawari ne ya tabbata abin hukuntawa a tabbace ga Ubangijinka.
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Idan an zo kan siraɗin Allah yake cewa za mu dinga tserar da waɗanda suka tsoraci Allah, za mu dinga sawa suna tsallakewa lafiya lafiya, sannan mu bar kafirai azzalimai suna durƙushe suna faɗawa a cikin jahannama ta kanta.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا.
Shi Malam Umaru Kabara cewa ya gan shi Allah ya nuna masa siraɗi, ya taɓa shiga wani yanayi irin wanda ake cewa jazba kenan ko? To a cikin wani yanayin da ya shiga sai ya ce ya ga Allah ya nuna masa siraɗi da misalin kamar faɗin yadda za ka iya jera dawaki 40. Haka aka nuna masa shi a irin yanayin da Allah ya nuna masa shi. To kuma kamar da muka faɗa ya sassaɓa dangane da irin yanayin da kowa zai gan shi da yadda kowa zai bi ta kansa.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا.
نديا.
Idan ana karatun ayoyinmu a gare su masu bayyanannun ma'anoni, sai ka dinga jin kafirai suna cewa wanne nan, wato wanne ne a cikinsu, tsakanin su da muminan, wanne ne ya fi zama mafi kyakkyawan makoma, mafi kyakkyawan gurin shaƙatawa, su kenan kafiran ko kuma muminai.
وكما أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Ai mun halakar da yawanci daga mutane wanda suke daga al'ummatan da suka wuce kafin su, wanda sun fi su dukiya da kayan amfani, kuma sun fi su kyan magana.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا.
Shine wanda ya kasance a cikin bata, Ubangiji Ar-Rahman yana miƙa masa a cikin rayuwa miƙawa.
حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Har sai sun ga abin da ake musu alƙawarinsa na kisa da riba cewa ko dai wannan ko alƙiyama, a sannan za su gane cewa waye mafi sharrin matsayi, mafi raunin runduna, su ko kuma muminai.
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى.
Allah yana ƙara wa shiryayyu shiryar su.
والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Ayyuka managarta masu wanzuwa na biyayyar Allah su ne suka fi alkhairi nan ga Ubangijinka, su suka fi alkhairin makoma, suka fi alkhairin lada.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Ba mu labarin wanda ya karyata da ayoyinmu, shine Asib bin Wa'ilin, sannan kuma yake cewa da Habbab dan Aratu, wato wai za a bashi dukiya da 'ya'ya.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
Shin wannan abin da yake faɗa ya tsinkayo sanin wannan ne a cikin gaibu, ko ku alƙawari ya samu daga Allah Rahman cewa Allah zai masa wannan tare da kafircinsa?
كلا.
Allah ya ce ba zai bashi komai ba, ba dukiya ba 'ya'ya ba kyakkyawan sakamako.
سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Kuma wannan abin da yake faɗa, Allah ya ce sai ya sa an rubuta, sannan kuma tsawaita masa a cikin azaba tsawaitawa.
ونرثه ما يقول وياتينا فردا.
Allah ya ce zai mutu, magaji wannan dukiyar tasa da 'ya'yan nasa ya zo mana shi kadai ran alkiyama, ba dukiya ba 'ya'ya tare da shi.
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Sai da kiyama ban bautawa ba Allah ba dan su kasance taimako masu yin ceto gare su a cikin riyawarsu.
كلا.
Allah ya ce gumaka ba za su taimaka musu da komai ba.
سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Da sannu gumakan nan za su kafirce da bautar da suke musu, za su kasance kuma kamar kishiyoyi a gare su.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا.
Ai ka gani mu ne muka aiko shaidanu zuwa kafirai, suna ingiza su zuwa sabawa Allah ingizawa da ƙarfi.
فلا تعجل عليهم.
Kada ke garajen neman saukar azaba gare su ya sallallahu alaihi wa sallama.
إنما نعد لهم عدا.
Lalle muna ƙirga musu kwanakin su ne kirgawa.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
Ka ambaci da muke tashin mabuta tsoron Allah zuwa Allah Rahmanu suna bakin girma.
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Muna kora mujrimai zuwa jahannama suna gangarawa a cikin ta wulakance.
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Mutane ba sa mallaka ceto sai dai wanda ya riƙe alƙawari na Allah Ar-Rahmanu tsakaninsa da Ubangiji, shine wanda ya zama ya tafi akan kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Yahudawa da Nasarawa suke cewa Ubangiji Ar-Rahmanu ya riƙe da.
لقد جئتم شيئا إدا.
Allah ya ce lalle ku zo da abin da yake abin ki mai girma.
يكاد السماوات يتفطرن منه.
Sammai suna kusa su kekkece saboda wannan mummunar kalma ta ko.
وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
In suka danganta abokin tarayyar nan ga Allah, sama sai ta kamar ta tsage. Duwatsu suna kusa da su kekkece saboda wannan bakar magana da suke faɗa.
أن دعوا للرحمن ولدا.
Dan sun danganta wa Allah Rahmanu, sun danganta masa ɗa.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Ba zai kamata ga Allah Rahmanu a ce ya riƙi ɗa ba.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Babu wani daga cikin wanda ke cikin sammai daga sai face sai ya zo alƙiyama ina bawa kaskantacce gaban Ubangijinsa.
لقد أحصيهم وعدهم عدا.
Lallai Ubangiji ya ƙididdige su ya kuma ƙayyade su ƙayyadewa.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Dukkaninsu za su zo Ubangiji ran alkiyama suna maɗayanta, ba dukiya, ba mataimaka, ba ‘ya'ya tare da su.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa, da sunan Allah Ar-Rahmanu zai sanya musu soyayya a tsakaninsu.
فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Ita wannan soyayya da Allah yake ba wa ma'abuta soyayya a cikin Allah, ita Allah yake faɗa mana ita a cikin Alƙur'ani. Wato da yawa waɗanda suke samun soyayya Allah, Allah sai ya ƙaunace su, sai ya so su. To idan ya so su nan, kamar da zuwa cikin hadisi ingantacce, to sai ya ce da mala'ika Jibrilu, ya Jibrilu, ka je ka yi shela, ka yi sanarwa a cikin sammai na gaba ɗaya cewa yau Allah yana son wane. To mala'ika Jibrilu shi kuma sai ya je sai ya sanar da dukkanin mala'ikun da ke sama cewa Allah ya ce in gaya muku yana ƙaunar bawansa wane. To da wannan shela ta gama mala'ikun da suke sama da halittun da ke sama, shikenan Allah kuma sai ya sauko da wannan saukar tasu, wannan soyayya tasu ya sauko da ta ƙasa. Sai mutanen ƙasa sai su waye gari su ji suna son wannan mutumin. To irin wannan ne ke faruwa, sai ka ji Allah ya ɗora maka son wani mutumin da wataƙila shi bai san ka ba. To ta irin haka ne wannan soyayyar in an sami ta, asalinta daga Allah take. Allah ne yake fara yin ta ga bawansa. In yayi sai ya gaya mala'ikun, to ina son wani, ko ma ku so shi. Sun so shi, sun kuma sai su gaya wa wanda sai na ƙasa cewa to wani yana son Allah, yana son wani, mala'ikun suna son wani. Sai ka ji duk soyayya ta gama kowa da kowa. Eh, to haka lamarin Ubangiji yake. Ta ce wuddun da Allah yake faɗa a cikin wanda suke soyayya a cikin sa saboda shi. To kuma haka dai barin yake. Idan mutum Allah ya ƙi shi, to shi ma haka ne. Sai Allah ya gaya Jibrilu, ce Jibrilu, ka je ka gaya wa halittarmu da mala'ikunmu da suke cikin samai yau ina ƙin wani, ba na son sa. Jibril ya zo ya shela ya ce to Ubangiji ya ce in gaya muku ku mala'iku da sauran halittu da kuke cikin sama, Allah ya ce in gaya muku baya ƙaunar wani. To wannan baƙin jinin da wannan ƙiyayyar sai ta sauko ƙasa. Haka kawai sai ka ji mutum ka ji baka ƙaunarsa. Da an faɗi mutum sai ka ji a sha, sai faɗi baƙin magana a kansa. To irin wannan yana da alaƙa da ƙiyayyar Ubangiji. Eh, Allah ya kiyashe mu.
فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Wallahi mun sauƙi wannan alƙur'ani da harshen ka balarabe dan ka dinga yi wa ma'abota tsoron Allah albishir da shi, sannan ka dinga gargaɗar da mutane masu kangarewa a cikin batanci, ka dinga masu wa'azi da shi.
وكما أهلكنا قبلهم من قرن.
Ai mun halakar da tsare ku gabaninsu da suka wuce gabansu.
هل تحس منهم من أحد لو تسمع لهم ركزا.
Shin wanda muka halaka ɗin nan daga waɗanda muka shafi a gaba, kana jin wani gunguni daga cikinsu, ko kuma kana jin wani sauti ƙasa-ƙasa daga wanda muka halakar? Yanzu idan aka tambaye mu a nan a ce muna jin sautin Adawa ko Samudawa, akwai wani wanda yake jin wani alama daga wasu Adu ko Samudu ko mutanen Ƙaruna da Allah ya kirfe su a ƙasa? Tun Allah ya gama da su magana ta wuce.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
طه.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Ba saukan maka da wannan alqur'ani fa dan ka wahala fa ya sallallahu alaihi wasallam.
إلا تذكرة لمن يخشى.
An ba shi wannan lokacin da wato ya zama ya zirme a cikin biyan Allah subhanahu ta'ala. Zai tashi yana nafulfuli a cikin dare, ya kwana yana sallah, ta yadda har kafafuwansa gaba ɗaya sai dinga kumbura, su dinga zuƙar jini, su ja jini, wannan ta kumbura, wannan ta kumbura. To saboda haka sai ya zama sai ya dinga ɗage kafa ɗaya sanda yake kan guda ɗaya yana karatun alƙur'ani yana sallah. In yi raka'a ta farko, ta biyu kuma sai kuma ya tsaya kan wannan ɗaya kafar, wannan ta huta kuma sai ya dawo kan wannan.
Saboda ya samu ɗan sassauci. To wannan shine abin da yake zama al'adar da yake yi a darare. To shine Allah ya sauka masa da wannan. Ce ya daha, ba a baka wannan alƙur'ani dan ka dinga wahala kanka ba. Ubangiji ne Allah subhanahu wataala, wato yadda Allah yake son ya tsaya a cikin tsayawa gaban zatinsa har ma ya wuce da ake buƙata din. Hace ake a ɗan sassauta, ɗan rage rage rage, wato burki Allah yake masa. To da ƙarfin himmarsa sallallahu alaihi wasallam.
إلا تذكرة لمن يخشى.
Sai dai mun baka shine dan ka dinga tsoratar da wanda yake tsoron Ubangiji da shi alqur'ani.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Wannan saukarwa ce ga sarkin da ya halicci ƙasa da sammai madaukaka.
الرحمن على العرش استوى.
Shine Allah Rahmanu wanda ya daidaito kan al'arshin sai irin daidaito da shi kadai san yadda take.
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Duk abin da ke sammai daga sai da abin da ke tsakaninsu da abin da ke ƙarƙashin ƙasa ta bakwai duk na Allah ne.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Idan ka bayyana da zance, lalle lalle Ubangiji shi ne masanin abin da yake mafi, wato abin da yake na sirri da ma abin da yake mafi koyuwa daga sirri, duk Allah yana jin sa.
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Allah ne sarkin da babu abin bauta da gaskiya sai shi kadai, sunaye kyawawa guda 100 ba dai sun tabbata a gare shi.
وهل أتاك حديث موسى؟
Shin labarin Annabi Musa ya zo maka ya sallallahu alaihi wa sallama?
إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Lokacin da wato yake cewa da matarsa, ku zauna a nan ki jira ni, hakika ni na gano ɗosa ne na wuta, zan je inda na ga alamar ɗosa na wutan nan don watakila zan zo muku da abin da yake na shiriya daga gurinta, ko kuma zo muku da abin da yake ɗosa ne na wuta.
فلما أتيها نودي يا موسى.
Lokacin da ya je daidai inda yake ganin wannan haske yana tasowa da gare shi, sai aka kira shi, ya Musa.
إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Allah ya kira shi, ya Musa, haƙiƙa lamarin ni ne Ubangijinka, kuma kana guri ma'abucin tsarki, za matsarkakiya, saboda haka cire takalmanka, ka yi ladabi, za ka yi zancen Ubangijinka.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Allah ya ce na zaɓe ka daga cikin mutanenka, na zaɓe ka da annabci na, saboda haka sai ke sauraron abin da za a yi maka wahayinsa.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Allah ya ce hakika lamarin ce shi ne Allah wanda babu wani Allah sai shi kaɗai, ya ce ka bauta masa kuma ka tsaye da sallah da ambatansa a cikinsa.
إن الساعة آتية نكاد.
Ga wata zinariya can ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, an kirawo Annabi Musa, an yi munajaci da shi a dutsen Ɗoro. Dutsen Ɗoron nan wuri ne ina nan a cikin Misra a yanzu, ina cikin Masar. An kira shi, an sa an gana da shi a wannan guri, ya ji zancen Allah. Amma a wannan gurin sai aka ce da shi, ana rabbuka fakhla'na alaika. Allah ce cire takalmanka, za ka ji zancen mahaliccinka. A zazar da wato take haɗuwa, wato Ɗora Sina, yana cikin Misir a yanzu. To shi kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah sai ya kirawo shi ba a Misira ba, ba a Makka ba, ba a Madina ba, ba a duniya ba, aka kira shi sama, aka kai shi gurin da yake nan ne ƙololuwar tsarki da ƙanshi. Aka ce da shi taho nan, kuma duk da za ka zo nan tattaka wurin da takalmanka a sama. Wannan a ƙasa an ce cire takalma, wannan kuma an kira sama ce zo inda za ka zo da takalmanka. Ba mu je inda Allah ya ce manzo Allah ya cire takalmansa ba, inda aka yi miraji da Isra'i da shi, duk da takalmansa ya je. Saboda haka wannan takalmin nasa wato yake da girma a gurin wanda suka san girman kafar manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Takalmin da ya tattako har al'arshi ma ya tattaka da kafafunsa don takalmin, kuma ya dawo da shi duniya sallallahu alaihi wasallam. To kaga sarautarsa da girmansa da martabarsa ta gama bayyana a nan kan cewa shi ne mafi ɗaukaka daga dukkan wani maɗaukaki a cikin annabawan Allah.
إن الساعة آتية نكاد
Lalle alƙiyama za ta zo, tana nan ba da daɗewa za ta zo.
أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Amma Allah ya ce yana ɓoye sanin cikakken lokacinta don a saka wa kowace da abin da ta aikata na alkhairi ko sharri.
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Wanda baya ba da gaskiya da ita kada ya kau da kai gabar imani da ita, wanda ya bi son zuciyarsa kada ka daka tasa, kai ma sai ka zama kamar shi.
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Menene abin da ke hannunka na dama ya annabi Musa?
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Allah ya ce sanda, annabi Musa ya ce sandana ne. Ina zabura, ina dogaro a jikin ta sanda zan zabura. Sannan kuma ina wato kaɗo wa dabbobi na abin da yake na abin ɗan itaciya suna ci. Sannan kuma ina da buƙatu da yawa da nake yi da ita, kamar kashe abubuwan da bana buƙata ko kuma sauran buƙatu na ƙasa-ƙasa.
قال ألقها يا موسى.
Allah ya ce to jefan da wannan sandan da ke hannunka ya Musa.
فألقيها فإذا هي حية تسعى.
Yana jefar da wannan sanda sai gashi ya zama wani baƙin maciji yana walƙawa a gaban annabi Musa din.
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Annabi Musa yana ganin wannan sai girka a guje. Allah ya ce dawo ka kama wannan maciji na, ka kama shi. Za mu sake mai da shi a cikin surarsa ta farko wanda yake a matsayin sandan nan nasa.
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Sannan ka sa hannunka a cikin hamatanka, kana sawa in ka matse haka za ga ya fito da wani haske. Hasken nan zai fito wanda ko hasken rana ba ya tare shi. Aya ce muka ƙara baka bayan wannan sandar, ƙari akan abin da muka baka na sanda.
لنريك من آياتنا الكبرى.
Dan mu nuna maka daga manya-manya daga ayoyinmu masu girma.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Ka tafi zuwa Fir'auna, hakika shi ya yi shishige, ya yi da'awar ubangijintaka.
قال رب اشرح لي صدري.
Ce ubangiji na ka buɗe ƙirji na a gare ni in na tsaya gabansa.
ويسر لي أمري.
Ka sauwaƙe lamarina a gare ni.
واحلل عقدة من لساني.
Ka warware gura-gura da ke kasancewa a cikin harshe na sanda nake magana.
يفقه قولي.
Dan su fahimci zance na na kira zuwa ubangiji.
واجعل لي وزيرا من أهلي.
Ka sanya min mataimaki daga cikin ɗan uwana, daga cikin dangi na.
هارون أخي.
Annabi Haruna da shi ne ɗan uwana.
اشدد به أزري.
Zan ƙarfafa bayana da ɗan uwana annabi Harunu.
وأشركه في أمري.
Allah ka tara shi a cikin lamari na annabci, zama shi ma annabin, ina roƙa masa shi ma ka bashi annabcin.
كي نسبحك كثيرا.
In mu zama mu biyu mu ji daɗin ambatonka ambato mai yawa.
ونذكرك كثيرا.
Mu tsarkake ka daga abin da bai kamace ka ba wato da yawa, sannan mu ambace ka ambato mai yawa.
إنك كنت بنا بصيرا.
Ubangiji mu ka kasance dama kai mai gani ne da mu.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Allah ya ce ya Musa, abin da kake nema an baka.
ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Wannan zumunci yayi daɗi. Gashi ɗan uwa ya nemo wa ɗan uwa annabci kuma an bashi. Eh, shi ne masa aka bashi, a take aka ce an baka. Kuma aji yadda wato fa'idar bambancin zikiri na mutum ɗaya da zikiri na mutane da yawa. Gashi wato Allah subhanahu wataala yana cewa annabi Harunu da ya nemi cewa a bashi a ƙara masa, annabi Musa a ƙara masa ɗan uwansa Harunu, sai ya faɗi hikimar da ta sa yake so a ƙara masa ɗan uwansa annabi Harunu ɗin. Ce in aka bani shi a bihi azri, zan ƙarfafi bayana da shi ɗan uwan nawa. Wa ashriku fi amri, zan tara shi a cikin lamarina na harkar isar da saƙon Ubangiji. Kai nusabbi haka kathiran wa nadhkuraka kathira. Dan me muka tasbihi da yawa, sannan me muka zikiri da yawa. Abinda annabi Musa alaihi salatu wasallam yake so nuna mana anan, idan zai yi tasbihi, zai yi zikiri shi kadai to zai yi, amma da za a haɗa masa da wani, a ƙara masa ɗan wansa annabi Harunu, to idan za su yi zikirin to zikirin zai fi yawa, tasbihin zai fi yawa. To kai ma ka gwada ka gani, duk zikirin da za ka yi kai kai kaɗai, inda za ka zo cikin mutane sai ka zikirin da ya fi wannan wanda za ka yi kai kaɗai din. Saboda yinsa a cikin mutane zai ƙara maka himma. In kai kaɗai ne za ka ji ka siƙe, ka ƙoshi, ka gaji. Amma kana cikin mutane kai kamar ka gaji, sai ka ga wani can, ga wani tsohon da kyar ma yake iya zikirin, sai ka kai kuma ga kai ka fi shi ƙwari, sai ya ƙara himma. Sai ka ga abin da ba za ka iya ba kai kaɗai, in ka zo cikin jama'a cikin ambaton Allah sai ka kayi nake nakensa.
To shine Allah yake nuna mana a nan cewa fa'idar zikirullahi a cikin jam'in jama'a. Saboda haka waɗannan magabata namu suke ta ƙoƙarin jawo mutane akan zo a dinga haɗuwa ana ambatan Allah tare don a samu irin waɗannan fa'idodin da Allah yake gaya mana cikin Alƙur'ani. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Abinda aka ce manzon Allah ma ya dinga shiga ciki in suna yi ana yi tare da shi, to ko me ake nema na girman darajarsa da martabarsa.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Allah ya ce ya Musa, abin da kake so an baka.
ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Kuma wallahi mun yi baiwa gare ka a wata marra daban.
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحي.
Lokacin da muke kimshan abin da muke kimshan sa zuwa mahaifiyarka Yohanizu, wadda ba Hausa suke ce mata Yohanasu. Yohanizu.
أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له.
Muka ce mata kina jin tsoron za a zo a kama ɗanki a tafi da shi a je a kai shi gidan Fir'auna ya yanka shi, to ki jefa shi a cikin tabuti, wato cikin adaka, adakan nan kuma sai yake ɗora ta a cikin kogin Bahar Maliya, Bahar Nil. To in kika yi haka, to a ƙarshe zai je ruwa zai kai shi gefen kogi, a nan kuma abokin gabarsa, abokin gabar Ubangiji zai tsince shi, shi ne Fir'auna zai tsince shi.
نعم. وألقيت عليك محبة مني.
Allah ya ce na jefa maka soyayya kai Annabi Musa, na sa maka soyayya daga gare ni, zama duk mutumin da ya ido huɗu da kai sai ya je na san ka.
ولتصنع على عيني.
Don kuma a tarbiyyarka a masa kulawa ta, kana hannun Fir'auna amma kuma kana ƙarƙashin kulawar Ubangiji.
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله.
Lokacin da wato ‘yar uwarka take tafe, ‘yar uwar wato mahaifiyarka take tafe tana cewa shin bana shirye da ku zuwa wanda zai muku renansa ba, domin shi Fir'aunu ya ba da cigiyar aje a dinga kawo 'ya'yan mutane ana yankawa saboda kada a haifi wanda zai zama sababiya na tafiyar mulkinsa. To ashe bai sani ba wurin kaddara gudanantar da ita, ashe wanda zai zama dalilin tafiyar mulkin nasa shi ne ma zai rene shi a cikin gidansa. Saboda haka aka tsinto Annabi Musa aka kawo shi a cikin adaka, inda Allah ya yi wannan mamakin ya zama yana haɗa ido da ana buɗe adaka Fir'auna ya gan shi sai je na ƙaunarsa, yana kashe ayan mutane amma dai ba zai kashe wannan ba. Matarsa ya zama ita ma tana ƙaunarsa. Saboda haka aka dinga tarbiyyar Fir'aunu, kuma aka kirawo wato ƴar uwar mahaifiyarsa ta ce zan kai shi, ta zama an so a shayar da shi a nan gidan, sai ya karɓar idani, ya karɓar nonon kowa. Wanda aka bashi ba zai karɓa ba, za a bashi nonon nan mata amma duk ba zai karɓa ba. To sai ta ce za ta je ta yi dabara ta kawo Annabi Musa a kawo shi gidan Fir'aunu kuma a zo a shayar da shi. Saboda haka Allah ya yi wannan hikima tasa, aka ɗauko shi aka kawo shi gidan Fir'aunu, aka zo gidan Fir'aunu ana shayar da shi nono yana sha, kuma mai shayar da shi ana kawo kuɗi ana bata albashi mai kauri tana karɓewa, kuma ana renansa a gidan Fir'aunu, ana ce masa ma shi ɗan Fir'aunu ne ma, ɗan sarki ne shi ma.
فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن.
Maka mai da ke zuwa mahaifiyarka saboda idaniyarta ta sanyi, ka ta bakin cikin rabuwa da kai.
وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
Ka yi kisan kai sai muka tsere da kai daga bakin ciki, muka jarabe ka jaraba mai yawa.
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى.
Ka zauna. Ka zauna shekara 10 a gurin mutanen Madiyanu, kana gudun kar ka dawo a zo a kashe ka saboda abin da ya faru na wato wannan baƙibɗe. Sai kuma ka zo a bisa ilimi da gare ni ta Ubangiji na baka annabci da risala ya Annabi Musa bayan ka shekara 40.
واصطنعتك لنفسي.
Na zaɓe ka dan kaina in ji Ubangiji dan baka risala ka zama daga annabawan Allah.
اذهب أنت وأخوك بآياتي.
Na ce ku tafi da kai dan uwanka Annabi Haruna zuwa wato mutanen Fir'auna da ayoyi na guda 9.
ولا تنيا في ذكري.
Amma idan kun je kada ku yi rauni a ambatona, ku ta ambatona, yawaita ambatan shine samun nasarar ku wajen isar da saƙon ku ga Fir'auna.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
Ku tafi zuwa Fir'auna, hakika shi ya yi shishigi, ya yi da'awar ubangijintaka.
فقولا له قولا لينا.
Amma fa idan kun je, duk da matsayinsa na Fir'aun mara tausayi, mara imani, Wanda ya saba da a kai masa 'ya'yan mutane yana yankawa, amma idan kun je ku faɗa masa magana mai taushi, kada ku masa mai kaushi.
لعله نعم، لعله يتذكر أو يخشى.
Wataƙila in kun je masa da wannan shari'a zai tsarkaka ko kuma ya samu tsoron Ubangiji.
قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى.
Duk wanda wato ya ɗauki hanyar kausasawa da abin nan da cuskunawa a wajen kira zuwa Allah, to ga wannan tambaya: duk yadda ya kai ga sanya kira zuwa Allah, ya kai ga Annabi Musa ne? Duk abinka ba kai ga annabi, kai ga annabin Allah ba. Sannan kuma wanda zaka kira zuwa Allah din, duk takadarancinsa da rashin kirkinsa, ya kai Fir'auna? Amma ga abin da aka ce Annabi Musa eh wanda ya fi kowane mutum takadaranci da rena Allah. Kai kuma ta ina ka samu ka ci mutuncin mai la ilaha illallah da zuma wa'azi? Kai annabin waye kai? Wanda kake so kai masa abin shi kuma menene shi? Ya kai Fir'auna ne kuma ya lalace masa? To ga abin da Allah ya ce a yau Fir'aunan ma, wanda ya da'awar rububiyya da uluhiyya. Saboda haka babu nasara a cikin kira zuwa Allah ta hanyar wulakanci da tarsasawa da cin mutunci, babu wannan. Wanda dai haka ya sauka daga layin Alqur'ani. Eh.
قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى.
Annabi Musa da Annabi Haruna suka ce, ya Ubangiji, muna jin tsoron kada mu je gurin Fir'aunu kuma ya shishigi, wato gaggauta yin kuba a gare mu, ko kuma wato girman kai a gare mu.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Allah ya ce kar ku ji tsoron komai, lalle ina nan tare da ku, ina jin duk abin da zai gaya muku, ina ganin abin da zai aikata muku.
فاتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم.
Ku je masa ku gaya masa ku manzannin Allah ne ko ku biyu zuwa gare shi, don haka ya ba ku banu Isra'ila ku tafi da su zuwa ƙasar Sham, kuma ku gaya masa ya daina musu azaba.
قد جئناك بآية من ربك.
Lalle mun zo maka da aya daga Ubangijinka a bisa gaskiyar mu.
والسلام على من اتبع الهدى.
Aminci ya tabbata ga wanda ya bi shiriya.
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولي.
Wallahi mu an yi wahayi gare mu da cewa azaba ta tabbata ga wanda ya karyata da abin da muka zo da shi kuma ya ba da baya ga mara imani.
قال فمن ربكما يا موسى؟
To mu je zuwa, waye ubangijin naku ya Musa?
قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Suka ce Ubangijinmu shine wanda ya bai wa kowane abu halittarsa, sannan kuma ya shirye shi zuwa abin da ya tsara masa.
قال فما بال القرون الأولى؟
Ya tambaye su me halin tsare ku al'ummatan da suka zo kafin mu.
قال علمها عند ربي في كتاب.
Annan Musa ya ce sanin wannan ya tabbata ga Ubangiji na a cikin Lauhul Mahfuzu.
لا يضل ربي ولا ينسى.
Ilimin Ubangiji na baya bacewa gaba da sanin komai, ba abin da yake buya gaba da sanin kuma baya mancewa komai shi Ubangiji.
الذي جعل لكم الأرض مهادا وسلك لكم فيها سبلا.
Shi ne sarkin da ya sanya ƙasa shimfiɗa gare ku, sannan ya sanya muku tafarkai da kuke bibiyar hanyoyinku a cikinta.
وأنزل من السماء ماء.
Shi ne sarkin da ya saukar da ruwa daga sama don ni'imtawa gare ku.
فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
Sai muka fitar da nau'i daban-daban daga tsirrai mabambanta daga cikinsa.
كلوا وارعوا أنعامكم.
Muka ce ku ci ku kiwatar da dabbobinku daga gare shi.
إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Wallahi a wannan abun ambato akwai ayoyi ga ma'abota hankula.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Daga cikin ƙasa muka halicci kakanku Annabi Adamu, sannan a cikinta muke mai da ku bayan mutuwarku, sannan daga cikinta muke fito da ku kuna rayayyu lokacin tashin alƙiyama a wata marra daban.
ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
Wallahi mun nuna wa Fir'aun ayoyinmu baki ɗayansu dukkaninsu, amma bai ba da gaskiya ba, sai ya ƙare ta yaƙi ba da gaskiya da Annabi Musa da Annabi Harunu.
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى.
Fir'aun ya ce ya Musa, ka zo mana ne don ka fidda mu daga ƙasar mu ta Misira da tsafin ka?
فلناتينك بسحر مثله.
To za mu zo maka da tsafi irin tsafin da ka zo mana da shi.
فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
To sai ka sanya tsakanin mu da kai, ka sanya wani lokaci wanda da kai da mu ba za mu saba kan wannan lokaci ba. Sannan a samu makanan suwai, wuri wanda yake madaidaicin tafiya, wurin da wato adadin milamilan da za su kawo mu daga Inda muke zuwa wannan gurin shine abin da zai kawo ku ku mutanen Annabi Musa zuwa wannan gurin.
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Annabi Musa ya ce lokacin ku shine ranar zina, wata rana ce wadda suke ado mutanen Fir'auna a cikinta. To nan da ake taro ake wannan bikin, to a wannan lokacin za mu zo mu haɗa yi wato ayi ƙurereniya a ƙure maƙaryaci, kuma a tara mutane daidai lokacin walha.
فتولي فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Fir'aun ya juya ya je tattara kaidinsa, ya tara mazafa, sannan ya zo wa Annabi Musa.
قال لهم موسى ويلكم ويلكم لا تفتروا على الله كذبا كذبا فيسحتكم بعذاب.
Annabi Musa ce kai can ku ya ku waɗannan matsafa su 72, ce kai can ku, kar ku kaga wa Allah ƙarya ku danganta masa, in kuka yi haka Allah zai azabtar da ku, zai halakar da ku.
وقد خاب من افترى.
A yau duk wanda ya ƙagi ƙarya dangana wa Allah, wannan ya taɓe.
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى.
Sai suka dinga jayayya tsakanin lamarinsu da junansu da junansu, suka asarci ganawa tsakaninsu.
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى.
Suka ce da kawo kansu waɗannan matsafa ne guda biyu, waɗannan Musa da Annabi Harun, suna nufin su fushe ku daga cikin ƙasar ku ta Misra da tsafin nan nasu, sannan su tafiyar da irin abin da yake na gargajiya gargajiyan ku na asalin asali.
فأجمعوا كيدكم ثم آتوا صفا.
Ku je ku tara kaidin ku na matsafa, sannan ku zo kuna sahu sahu.
وقد أفلح اليوم من استعلى.
A yau duk wanda ya nasara to fa ya rabauta.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقي.
Sai suka ce ya Musa, ko dai ka fara jefa sandanka ko kuma mu zama mu ne farkon da za mu fara jefa namu.
قال بل ألقوا.
Yace a'a, ku fara jefa naku tukunna.
فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعي.
Sai ga igiyoyi da suka zo da su, dama wasu igiyoyi da suka zo da su, sai su jefa igiya, sai su dinga jefa sanda, sai a ga misalin kamar maciji ne. Sai ga waɗannan igiyoyi da waɗannan sanduna nasu suke jefawa sun tashi suna kai kawo suna macizai a gaban Fir'auna da mutanen Annabi Musa.
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
To fa annan Annabi Musa sai ya dan jefa wani tsoro na lamarin a cikin zuciyarsa. Me yasa ya tsorata? Saboda shi ma abin da zai kawo wani abu ne mai kama da irin abin da suka kawo. Su sun zo da macizai, shi kuma ya san shi ma ya jefa wannan sandan nasa shi ma zai zama macijin ne. To abin da yake jin tsoro shine kar a kasa bambance tsakanin macijinsa da macijinsu.
قلنا لا تخف.
Sai muka ce kar ka ji tsoron komai.
إنك أنت الأعلى.
Hakika kai za ka yi nasara a kansu.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا.
Shi kansa a sannan bai san me zai faru ba, bai san me zai faru da wannan sandan nasa ba, saboda wato gani ke in macijin ya zama maciji, nasa ya zama maciji, su ma nasa ya zama macizai, to na waye na gaskiya? Za a sa mutane shakka. To sai a sannan Allah ya gaya masa ga abin da zai faru. Idan ka jefa naka sandan zai zama maciji, sannan zai dinga biya yana har haɗiye dukkanin sauran macizan da suke wurin. To sannan a gaya masa ga abin da zai faru.
نعم.
To kuma yana jefawa din, sai gashi abin da Allah ya gaya masa shi ya faru. Eh.
إنما صنعوا كيد ساحر.
Lallai abin da suke aikatawa kawai tsari ne na matsafi.
ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Shi kuma matsafi duk inda ya je ba zai rabauta ba.
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Aka wato bayan an cika fada Fir'auna da macizai, ko ina kai maciji ne. Kawai sai wannan maciji na nan Musa sai ya dinga bi cap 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 cap, ina haɗewa inda ka san zaka zuba wa zakara dawa, haka ya dinga caccauke su. Kankace mai wannan ba a ganin wani maciji ko guda ɗaya sai na Annabi Musa. Eh, to fa suna ganin wannan saboda malamai ne akan wannan fannin. Shi kuma malami wato ba za ka samu mutumin da yake in dai malamin na Allah ne, ba za ka samu wato wanda ya fi sauran rashin nawa gaskiya ba in ya ganta. Malami in ka kure masa hujjarsa ya tabbata abin da ya gaya masa ka fi shi gaskiya, to in dai malamin Allah ne zai rasana maka, ba zai ma girma kai ba. To saboda haka su malamai ne akan wannan fanni nasu na tsafi, suna ganin abin da Annabi Musa ya suka san wannan abin to ba tsafi ne ba. Saboda haka suka miƙa wuya baki ɗaya. Eh.
قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Dukkanin mu yau mun ba da gaskiya da Allah mahalicin Annabi Haruna da Annabi Musa.
قال أآمنتم له قبل أن آذن لكم؟
Fir'auna ya ce, "A haka za a yi? Ba da gaskiya za ku yi da cewa za ku jira sai na ba ku izini ba tukunna?" Wato kamar ma dama kamar yana so ya ce a ba da gaskiya din.
نعم.
Eh.
إنه لكبيركم الذي علمكم السحر.
To dama ashe shine shugaban ku, dama shi ya koya muku wannan tsafa.
فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل.
To tunda kuka yi haka, ni kuma sai na yanke hannayenku da ƙafafuwanku suna baban sassaɓawa, sannan bayan na yi muku haka in tsire ku a cikin kututturan dabinai.
ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Fir'auna ya ce za ku san waye mu ne ko Annabi Musa, wane ne wanda yake mafi tsananin azaba, mafi wanzarwa a cikin azaba.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا.
Suka ce wallahi muna rantsuwa da Allah da ya halice mu, ba fa za mu fifita ka akan abin da muka gani na gaskiya ba. Muna rantsuwa da Allah da ya halice mu, ba za mu fifita ka akan abin da muka gani na hujjar gaskiya ba.
فاقض ما أنت قاض.
Duk abin da za ka yi ka je ka yi.
إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Babu abin da za ka yi illa ka ƙarar da wannan rayuwa ta mata duniya kawai.
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر.
Hakika mu mun ba da gaskiya da Allah Ubangijinmu, muna roƙon kuma Allah ya gafarta mana kusakuranmu na shirka da waninsa da abin da ka tilasta mu a kansa na daga wannan tsafi.
والله خير وأبقى.
Allah ne fiyayyen wato mai shiryawa, sannan shi ne mafi wanzawa cikin azaba idan aka saba masa.
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيى.
Shi ne masana suke cewa ba abun tsoro irin Ubangiji, ba kuma abun kwaɗayi irinsa. Yanzu yanzu nan mutane, wato yanzu yanzu nan Allah ya mai da fari baki, ya mai da baki ya zama fari. Sun zo suna matsafa, suna tantagare kafirai matsafa, amma a cikin 'yan mintuna Allah ya juya imaninsu, sun samu imanin da wani musulmin sai ya gama rayuwarsa ma cikin musulunci bai samu wannan mukamin nasu ba. Saboda ba kowa ne zai jure a ce ga wani abin da za ka yi, in ba in kai wannan abin za a yanke maka hannu, a yanke maka kafa, sannan ka ce ba za ka ba wannan abin ba. Ba kowane mumini ne wanda zai iya kaiwa wannan imanin ba, amma su suka yi wannan imanin, su ce sun yarda a yanke musu hannun, a yanke musu gaba. A lokaci ɗaya Allah ya shayar da su wani irin zazzafan imani wanda sai musulmi ya gama musulunci nasa ma bai samu wannan mukamin ba.
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيى.
Ka gabalta wannan da irin imaninmu na wannan lokacin yanzu, a kwatanta shi da shi. Eh, yanzu ba duk musulmi ne zai yarda kai masa bulala 100 saboda Allah ba. Bulalan nan guda 100 a yi mutum saboda Allah, ba kowane musulmi za ka samu ji wannan ba. Amma lokaci da mutum ce ya yarda a yanke masa hannu, a yanke masa ƙafa saboda Allah, ai ba karan magana ba ce wannan. Eh.
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيى.
Wallahi duk wanda ya zo wa ubangijinsa yana mai kafirci, to sakamakonsa jahannama ce, ba zai mutu ba a cikin ta, ballantana ya huta, ba kuma zai rayu rayuwa da za ta yi masa daɗi ba.
ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى.
Duka wanda ya zo masa yana mai imani da Allah, ya aikata aiki kyakkyawa, to waɗannan sakamakonsu aljanna ce mabociyar matakai na ɗaukaka masu girma.
جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Aljannar zama ce wadda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashinta, za su dawo matsayinta, ba za su fita ba har abada.
وذلك جزاء من تزكي.
Wannan shine sakamakon wanda ya tsarkaka daga zunubai.
ولقد أوحينا إلى موسى أن اسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا.
Lalle mun yi wahayi zuwa Annabi Musa cewa ka tafi da bayina banu Isra'ila, sannan ka buga musu wato da sannan ka doki wato kogi a cikin sama musu hanya a ƙeƙashe.
لا تخاف دركا ولا تخشي.
Kada ka ji tsoron mutanen Fir'aunu, ba za su iya riskarka ba, sannan kar ka ji tsoron nutsewa a cikin wannan ruwa.
فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم.
Sai Fir'aun ya bi su da shi da rundunarsa, sai abin da ya lulluɓe musu ne daga wannan kogi ya rufe musu da cikin bala'insa.
وأضل فرعون قومه وما هدي.
Fir'aun ya batar da mutanensa, bai shirye su zuwa tafarkin gaskiya ba.
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى.
Ya ku bani Isra'ila, lalle mun tsere da ku daga abokin gaba ku Fir'aunu da nutsar da shi, sannan mun alƙawarta muku zuwa gefen dutsen Ɗoro, wato daga dama-dama da shi, inda za a ba Annabi Musa a taura don ku yi aiki da abin da ke cikinta. Sannan mun sauka muku da manu da salwa don ku ji daɗin ba da gaskiya da Ubangiji.
كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Muka ce ku ci daga daɗaɗen abin da muka arzuta muku.
ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي.
Amma kada ku yi shishigi a cikinsa, sai fushi na ya sauka gare ku, ji Ubangiji.
ومن يحلل عليه غضبي فقد هوي.
Wanda fushi na ya sauka a gare shi, ji Allah, wannan ya taɓe.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدي.
Allah ya ce shi mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba daga shirka, iba da gaskiya, sannan ya aikata aiki kyakkyawa, sannan ya shirya.
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟
Menene abin da ya gaggauta da kai ya Annabi Musa daga mutanen naka?
قال هم أولئك على أثري.
Ce su waɗannan mutane sun kasance a bisa bin diddigi na.
وعجلت إليك ربي لترضي.
Ubangiji, na yi garajin zuwa gare ka je dinga ƙara yadda da ni.
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري.
Sai ya ce lalle mun jarabi mutanenka bayan tahowarka zuwa wannan alƙawari na karɓar wato attaura, sai Musa Samiri ya batar da su bayan ka taho wajen karɓar attaura.
فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا.
Annan Musa sai ya koma zuwa mutanensa yana mai fushi na abin da suka yi, yana mai wato baƙin ciki na cewa mutanensa ya tafi ya kawo musu attaura, kuma bayan ya tafi sun koma suna bautar ɗan maraƙi.
سبحان الله. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟
Annan Musa ya dawo ya same su, ya ce ya ku mutane na, shin Ubangiji na bai muku alƙawari kyakkyawa ba ne cewa zai ba ku attaura?
أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟
Yanzu ƙosawa kuka yi ba za ku jira in kawo muku wannan littafi na attaura ba, ko kuma wato kuna nufin fashin Ubangiji, fushin Allah ya sauka akan ku ne?
نعم.
Kuka saba alƙawari na.
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا.
Suka ce da Annabi Musa ba su saba alƙawarinsa a bisa san zuciyarsu ba.
ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها.
Suka ce sai dai su an ɗora musu ne kayayyakin ado na adon Fir'auna, to sai suka jefar da su waɗannan kayayyaki.
فكذلك ألقى السامري.
Irin yadda suka jefar da wannan kaya nasu, haka Musa Samiri shi ma ya jefar da nasa.
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار.
Sai Musa Samiri ya fito musu da wani ɗan maraƙi gangar jiki, amma wanda yake yin kakari irin yadda wato ɗansa ko abin nan saniya take kakari.
فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي.
Sai Musa Samiri ce da mutanen Annabi Musa, wannan ɗan maraƙin da yake kukan nan shine ubangijin Annabi Musa ɗin, sannan kuma shine ubangijin ku. Shine Annabi Musa sai ya manta da shi ya tafi neman wani abu daban, bayan kuma ya ga ubangijin nasa.
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا.
Allah ya ce bai yasa ba sa ganin cewa wannan ɗan maraƙi da Musa Samiri yake nuna musu, in suke magana ba iya da musu da amsa?
ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Wani ɗan maraƙi baya mallakan musu wani amfani da yake ba su idan suka bauta masa, ba zai ije musu wani abu na sharri ba idan sun ki bauta masa.
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به.
Kuma lalle Annabi Harunu ya gasa abin da suke aikatawa, ya tsawatar musu, ya ce da su ya ku mutane na, an fajjarabe ku ne da bauta wani ɗan maraƙin, dan shi wannan ɗan maraƙi ba Allah ba ne.
وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Wallahi Ubangijinku abin bautar ku shine Ar-Rahmanu, sai ku bi ni a cikin bautarsa, sannan ku bi umarni na a cikin ku.
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Sai suka rena Annabi Harun, suka ce ba za su daina bautar ɗan maraƙin nan Musa Samiri ba har fa sai Annabi Musa ya dawo ya same su, za su dukufa akan bautar ɗan maraƙin.
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟
Annabi Musa ya ce da Annabi Harun, ya Harun, me yasa da kaga sun shige sun narke a cikin bautar ɗan maraƙi baka biyo ni ka gaya mun ga abin da suke ciki ba? Saba umarni na kai da nace ka tsaya ka kula mun da su, kar ka bar su abin da yake ba daidai ba.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Annabi Musa a san da yake ga Annabi Harun wannan tare da yana yayansa, sai da ya kama geshin, wato gashin gemunsa da hannunsa na dama, ya kama gashin kansa da hannunsa na hagu yana girgizawa. Dan me ka bari suke bauta wani Allah baka zo ka gaya min ba? Sai ce ya dan uwana, kada ka kunyata ni a cikin wato waɗannan mutane, kuma wato abin da na ji tsoro na tsawatar musu sun ƙi, sannan kuma idan na taho gurinka to za su kasu biyu, wasu za su biyo ni, wasu kuma za su zauna inda suke. To ina jin tsoron kada ka zo ka ce na raba maka jama'a ka biyu, na taho da wasu, na ba wasu a inda suke.
قال فما خطبك يا سامري؟
To sai ya gamsu da uzurin da Annabi Haruna ya musu. To sai ya dawo kan shi Musa Samiri, kai Musa Samiri, me yasa ka kirkiro wani abin bauta ka ce a bauta masa ba Allah ba?
قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها.
Sai Musa Samiri ya ce ai ya ga abin da su ba su gani ba ne. Ya ga wato sanda ake zuwa shayar da shi, mala'ika Jibrilu shine ya renansa. Musa Samiri kafiri ne kuma ba ɗan halaliya ba ne. Mahaifiyarsa ta haife shi a cikin daji ta tafi ta bashi. To da Allah subhanahu ta'ala ya san cewa ya shirya wata aya da za ta fita a jikinsa, to sai ya kaddara annabi, sai aka ce mala'ika Jibril ya dinga zuwa yana renansa. To sai Jibril in ya zo sai ya mai da kamanninsa kamar mutum, sai ya hau wani doki, sai ya zo sai ya same shi a daji, sai ya sa masa ɗan yatsan sai ya dinga tsotsar nono daga jikinsa. Da haka da haka ya dinga renansa. Yana shan wannan nono daga Jibrilu, yana ƙara girma, yana ƙara wayo, har yawa yayin da cewa sai ya gane cewa wannan dokin da Jibrilu yake zuwa da shi, in ya taka ƙasa sai ya ƙasar nan tana motsi, tana motsi, tana motsi. Wato akwai wani sirri, akwai wani rai a cikin wannan ƙasa wadda dokin Jibrilu yake takawa. To shikenan sai da ya fahimci Annabi Musa ya tafi karɓo a taura, sai ya ƙera ɗan maraƙi, sai ya ɗauko wannan ƙasar sai ya saka a cikin bakin ɗan maraƙin. To da yawan nan sai ya zama wannan ƙasa da yake akwai rai a ciki, sai rai yake shiga cikin wannan ɗan maraƙi lokaci bayan lokaci. Sai je yana ƙara, yana gunji, yana gunji. Saboda haka da wannan yau da su. An ce ga gunki, idan da aka san gunki baya magana, baya motsi, amma ga gunki amma kuma mai kuka. Sai to wannan shine Ubangiji Annabi Musa. Shi ma sai ya manta ya tafi neman wani abu daban.
وكذلك سولت لي نفسي.
Ya ce haka nan sai ya ƙawata masa haka, ya ga cewa ya kamata ya yi kuma ya haka.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس.
A nan muke fitar da gashi aya ta nasanta mana wannan abin da ya faru wato tsakanin annabi shi Musa Samiri da kuma malaika Jibril. Saboda haka wato duk inda mai albarka yake akwai albarka. Duk wanda zai ce da kai albarka wato ya taƙaice ta a wani guri, to kar ka saurare shi. Duk inda mai albarka yake akwai albarka. In ka je Madinatul Rasuli, ka je ka ce kana neman albarkar shugaba, a duk inda ka neme ta zaka same ta. Wannan gurin da ake kewaye da shi, inda duk ka taba da niyyar cewa kana so kai tabarki da wannan gurin, zaka samu albarka. Akwai albarka a wannan gurin. Ai shi kowane guri wato kamar misalin kwalaba ne, kamar kwalaba ce da turare. Turaren da yake cikin kwalaba shine darajar kwalabar. Ba kwalaba ce wani abu, a turaren da yake cikin ta shine darajar kwalabar. Idan babu turaren to kwalabar nan ba komai bace. Madina ba komai ce ba in ka cire manzo Allah a cikin ta. Shine sharafanta, shine ɗaukar ta. Saboda haka inda yake akwai albarka. To yanzu gashi Allah yana gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa mala'ika Jibrilu in ya hau doki, to dokin da ya hau, to inda ni taka ƙasa tana samun rai daga inda dokin da ya hau kai wato ya taka. Me yasa ake samun wannan asali na rai a inda Jibril ya taka, inda godiyar Jibril ya taka? Me yasa? Shin ita wannan godiya me yasa sauran dawaki inda suka taka ba a samun rai a wannan gurin? Me yasa? Saboda wanda ya hausu ba wani abu ne ba. Amma da Jibril ya hau doki, sai in ya taka guri, Sai gurin ya zama rai, sai ya shiga wajen. Wannan ran menene? Sirri ne, albarka ce. Asalin albarkan nan tawaye ta Jibril ce. To ta yaya Jibril zai samu albarka alayhi salatu wasalam, sannan kuma a kore ta ga sayyidina Rasulullahi? Duk abin da yake mai albarka ne, to abin da ke tare da shi ma akwai albarka tare da shi. Shi ne abin da wannan karatu yake gaya mana.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس.
Yanzu malaika Jibril ya hau doki, inda doki ya taka an samu gurin ya zama na daban. To ya kuma ka ce idan manzo Allah ya taka waje, inda annabi ya taka, a ce manzo Allah ya taka waje. Saboda haka wannan yawon da muke yi a Madina, wato ba ƙaramin alkhairi ne, inda zaka kudure a ranka cewa Allah ka sa in dace in taka inda annabi ya taka, kuma in na taka ka sa in samu albarka da ke wannan gurin. In ka kudure wannan sai ka samu. Tun daga Jibrilu alayhi salam mala'ika ne, hadimin ma'aikin Allah ne, gashi ya hau abu saboda ya taɓa dabba, dabba ta zama ta samu wata hususiya wadda wata dabba ba samu wannan hususiyar ba. Ya kuma sai na Rasulullahi. An ce ga inda Annabi Ibrahim ya taka, idan makamu Ibrahim, in ka ji shafa gurin da niyyar neman albarka, za ka samu albarka. Haka lamarin yake. To ballantana kuma a ce ma ga wani juz'in wani juz'in abu ce, ko ga rigar da manzon Allah ya sa, ko kuma ga wani abin da yake wani ɓangare na gashinsa, ko wani abu na asalinsa, duk albarka ce a bibiyar wannan abubuwan. Tana bin wanda yake da abin asalinsa. Na'am.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس.
Annabi Musa sai wa Musa Samiri hukunci da cewa tafi, za ka je iya rayuwarka da ka ga mutum sai ka dinga cewa la misasa, la misasa, la misasa, kar ka shafe ni. Kana ganin mutum sai ka ce kar ka shafe ni, saboda ma'ana abin da aka sa aka jarabe da wannan bala'i. Sai ya zama Musa Samiri idan ka taba shi, to da kai da shi kun dinga zazzaɓi kenan iya wannan wunin. Duk wanda ya taba shi to za a samu zazzaɓi mai zafi, da kai da ka taba shi da shi da ka taba za ku dinga zazzaɓi har iya wannan yinin gaba ɗaya, ko mai zafi wanda ba shi da magani. Saboda haka da ya ga mutum daga la misasa, la misasa, kar ka taba ni, kar ka taba ni, haka Allah ya bi da shi.
وإن لك موعدا لن تخلفه.
Kuma akwai lokaci da za mu ajiye maka wanda ba za a saba maka shi ba.
وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
Shi kuma wannan Allah naka na ƙarya wanda ka je kasa ana bauta masa, ka dube shi ga za mu ƙone shi. Idan mun ƙone shi sannan za mu sheƙe tokarsa a cikin hawa, sheƙewa.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو.
Lalle Allah ku da ya cancanci bauta Allah ne guda ɗaya, wanda babu wani Allah sai shi kaɗai.
وسع كل شيء علما.
Ilimin Ubangiji na ya wadaci komai.
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق.
Haka nan muke labarta maka ya sallallahu alaihi wa sallama daga labaran abin da ya gabata na al'ummatai gare ka.
وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Wallahi mun baka ambato nan gare mu, shine Alqur'ani.
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا.
Sannan wanda ya bijire gabaran Alqur'ani bai ba da gaskiya da shi ba, to lalle zai ɗauki abin ɗauka mai nauyi ran alƙiyama.
خالدين فيه.
Su wato masu dawama ne a cikinta.
وساء لهم يوم القيامة حملا.
Wannan abin ɗauka ya muni gare su ranar alƙiyama.
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا.
Wato lamarin Ubangiji yana da ban mamaki. Yanda yake maka su kirarin nan, yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Yana fitar da matacce daga cikin rayayye, yana kuma fitar da rayayye daga cikin matacce. A duba wannan Musa Samiri sai ya sa wato wanda ya rene shi mala'ika Jibril. Musa Samiri yana tsotsan nono daga cikin hannun ɗan yatsa mala'ika Jibrilu, amma ya tashi ya zama kafiri. Sannan kuma ga mai sunansa sai na Musa alaihi salatu wasalam, shi kuma ya tashi a gidan Fir'auna. Fir'auna ya rene shi, ya tarbiyance shi, ya tashi ya zama annabi mursali. Wannan wanda Fir'aunu wanda mala'ika Jibril ya rena ya tashi yana kafiri mushriki, kuma ga wanda Fir'auna ya rena ya tashi yana annabi rasuli. Babu abin da Allah bai iya ba.
Fa Musa alladhi rabbahu Jibrilu, alladhi rabbahu Jibrilu kafiru, wa Musa alladhi rabbahu Fir'aunu mursal.
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا.
Ka ambata nan da muke busa cikin ƙaho, muke tashin mujrimai a wannan ranar suna masu jajayen idanduna.
يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا.
Suna asirce zance tsakaninsu suna cewa ba ku zauna a duniya ba sai tsawon kwanaki guda 10 kawai.
نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Allah ya ce mu ne masana da abin da suke faɗa lokacin da wanda yake mafi kusa zuwa daidaitawar magana suke cewa ba ku zauna a duniya ba sai misalin kamar kwana ɗaya.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
Suna tambayar ka ya sallallahu alaihi wasallam yaya halin duwatsu zai kasance ran alkiyama. To ce ne musu Ubangiji na zai dandake ta sannan ya sheƙe ta sheƙewa.
فيذرها قاعا صفصفا لا تري فيها عوجا ولا أمتا.
Allah zai bar ƙasa ta zama fili fetal, ba za ka ga wani tudu a cikinta ba ko kuma gun da yake mai kwari.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له.
A ran nan ne mutane za su yi gaban makirayi babu karkacewa gaban amsa kiransa.
وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
A wannan rana saututtuka muryoyi za su kaskantar da kansu ga Allah Ar-Rahmanu. Ba ka jin komai a ran nan sai tafiyar sawun diga-digi, sawun kafafu suna tafiya kuyas kuyas kuyas. Abinda zaka ji kenan ba wanda yake iya magana da wani.
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا.
A ran nan wani ceto ba zai amfani kowa ba sai dai wanda Allah ya yarda da wannan ceto gare shi, Allah ya kuma wato Ar-Rahmanu ya kaddara wannan ceto da gare shi.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Allah yana sane da abin da ke gabansu da abin da ke bayansu, amma su bayi ba sa kewayewa da sanin komai na ilimin Ubangiji.
وعنت الوجوه للحي القيوم.
Dukkanin fuskoki sun kaskantar da kansu ga Allah rayayyen sarki wanda yake ɗauke da samai da ƙasai ba da wani misali da ake gani a zahiri ba.
وقد خاب من حمل ظلما.
Duka wanda ya ɗauki kafirci ya taɓe.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
Duka wanda ya aikata aiki kyakkyawa yana mai imani da Allah, to wannan ba zai ji tsoron abin da yake na zalunci, tauyewa cikin hasanarsa ba, ko kuma ƙari tauyewa cikin wato a ƙara a tauye masa abin da yake na hasanarsa ko a ƙara masa wani abu na daga sayyi'arsa.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون.
Irin yadda muka saukar maka da shi sallallahu alaihi wasallam, haka muka saukar da Alqur'ani balarabe, sannan muka dinga maimaita abin da ke cikinsa na daga narko da ban tsoro da kuma albishir don mutane su dinga nisanta shirka da Ubangiji.
أو يحدث لهم ذكرا.
Ko kuma Alqur'ani ya dinga ba su bayani a hankali a hankali.
فتعالى الله الملك الحق.
Sarki ya tabbata wa Allah, sarki tabbatacce na gaskiya.
ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضي إليك وحيه.
Kada kai garajen karatun Alkur'ani tun gabanin ba a gama karanta maka wahayinsa ba ya sallallahu alaihi wa sallama.
وقل رب زدني علما.
Ka dinga cewa Ubangiji ka ƙara ilimi a gare ni.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Wallahi mun yi alƙawari ga Annabi Adamu tun gabanin komai, amma sai ya mance da alƙawarin namu. Mun ce masa kada ya ci ɗaya itace, amma sai ya manta sai ya ci. Ba mu samu ƙudurin aniya daga gare shi ba.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
Ka ambata sanda muka ce da mala'iku shi gaisuwa ga Annabi Adamu.
فسجدوا إلا إبليس أبى.
Sai suka yi gaisuwa, sai dai Iblisu ne ya ce fafur, ce shi ba zai gaida Annabi Adamu ba.
فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقي.
Sai muka ce ya Annabi Adamu, lalle wannan magauci ne gare ka da kai da matarka Hawwa'u. Dan haka kar ku yarda ya fitar da ku daga aljanna. In kun fita za ku wahala, za ku je inda za ku dinga noma, kuna shuka, kuna girbe, kuna niƙa, kuna yin abinci, ku dafa ku ci, sannan ku nemi kaya ku saka, wannan duk ku san wannan bacin aljanna.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعري.
Lalle ya tabbata gare ka in ka zauna cikin aljannan nan ba fa za ka ji yunwa ba, ballantana ka nemi ka dafa wa kanka abinci.
Sannan ba za ka tsiraitu ba balle ka nemi kayan sakawa.
وإنك لا تظمأ فيها ولا تضحي.
Kana cikin aljanna nan ba za ka ji kishirwa ba balle ka buƙaci ruwa, ba za ka ji zafi ba balle ka nemi abin da yake na lema ko wani ɗakin da zai kare ka daga zafin rana.
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلي.
Sai shaiɗan ya jefa masa wasu wasi, ya ce masa ya Adamu, shin ba ka yarda in nuna maka wata bishiya da za ka ci wanda in ka ci wannan bishiya za ka dawwama a cikin aljannan nan, za ka samu mulkin da baya tsufa baya karewa daga cin wannan ɗaya itaciya?
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
Shi kenan ana nuna masa wani itaciya sai suka ci da gare ta, suna ci da gare ta sai kowanne daga Annabi Adamu da Hawwa'u sai yake ganin tsiraicin ɗan uwansa wanda da ba sa ganin wannan. Sai kuma suka haɗu suna bambanciya da ganyen bishiyoyin aljanna, suna rufe, kowanne yana rufe gabansa da kai ɗan uwansa ya gani.
وعصي آدم ربه فغوي.
Annabi Adamu sai ya saba wa umarnin ubangijinsa, sai kuma wato ya rasa abin da yake nema na dawama cikin aljanna.
ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهديه.
Ga aikin iyayen namu nan, Ahlus Sunnati wal Jama'ati, tawili a cikin haƙƙin Allah subhanahu wataala, a fassara alƙur'ani da abin da ba zai bayu zuwa wato nuna ƙasƙanci ga haƙƙin Ubangiji ba, ko kuma ƙasƙanci ga haƙƙin annabawa daga annabawan Ubangiji. Gashin da Allah yake cewa fa asi Adamu rabbahu, Annabi Adamu an ce masa kada ya ci ɗaya taciya, kuma sai ya ci wani ɗaya taciya, fagawi ma'anar gawa. In ka ɗauki ma'anar gawa a lugha ta Larabci, halaka. To za ka saki kalmar halaka ga Annabi Adamu? Da mutumin da ya danganta wa annabin Allah halaka, ai shi ya halaka. To aiki kenan na su iyayenmu wato Ahlus Sunna wal Jama'a, ya zama ina daga cikin abin da suka ɗauka shine yin tawili ga dukkanin wata aya wadda in aka sake ta za ta ba da wato wata mummunar kama a cikin zatin Allah ko kuma zatin wani annabi daga annabawan Allah. Saboda haka sai a ce a nan a sai Adamu rabbahu, Annabi Adamu ya saba umarnin ubangijinsa, ya ce kada ya ci bishiya kuma ya ci, fagawa, sai zama bai samu abin da yake so ba. Me yake so? Ya dawoma a cikin aljanna. To cin wani itace da ya sa bai dawoma ba, an sako da shi ƙasa. An ga an fassara abin da abin da bai suka zuwa abin da zai suka zuwa martabar annabin da kuma suka da abin da zai kadahi a cikin girmansa ba. Eh.
ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهديه.
Sannan ubangijin sai ya zaɓe shi, sannan ya karɓi tubarsa kuma ya shirye shi.
قال اهبطا منها جميعا.
Allah ya ce to Annabi Adamu da kai da Hawwa'u ku sauka gaba ɗaya da ku da zuriyarku daga cikin aljanna.
بعضكم لبعض عدو.
Shashin ku zai kasance shashi ga shashin ku.
فإما يأتينكم مني هدى.
Idan shiriya ta zo muku daga gare ni,
فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقي.
Duka wanda ya bi wannan shiriya tawa, alqur'ani kenan ko kuma annabin da Allah ya aiko masa, wannan ba zai bata ba a duniya, sannan ba zai wahala ba a lahira.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Duka wanda ya bijire gaban ambatona da wa'azantuwa da abin da ake faɗa masa alqur'ani ba da gaskiya da shi ba, lalle yana da mummunar rayuwa, kuntatacciyar rayuwa a cikin lahira. Sannan za mu tashi shi ran alƙiyama yana maka'au.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Sai ya ce Ubangiji ya ka tashe ni ina makaho a lahira, bayan kuma da a duniya zai ce ya kasance yana gani ya mutu, kuma an tashe shi da kabari ya tashi yana makaho.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها.
Allah sai ya ce masa ai kai ma haka ayoyin suka dinga zuwa maka, sai kake kin aiki da abin da yake cikin su.
وكذلك اليوم تنسي.
To irin yadda yau ka manta a duniya ka bar aiki da abin da muka ce da kai na alkur'ani da koyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haka yau kai ma za a barka cikin azabar Allah. Nan ma gata ga irin ta nan. Wa kadhalika al-yawma tunsi. Me ma'anar nasiya ne a lugar Larabci? Mantuwa. To zaka ce da Allah, Allah ya mance abu? To nan sai ka kawo tawili mai kyau na Ahlus Sunna wal Jama'a. Wa kadhalika al-yawma tunsi, yau haka za mu barka cikin azaba. Allah la yadullu rabbi wa la yansi, ya ce shi baya mantuwa.
In ka danganta masa mantuwa, ka ba shi wata sifa wadda take ta naƙasi ce. Saboda haka ba za a yi wa Allah wannan ba.
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه.
Haka muke saka wanda ya shirka sannan bai ba da gaskiya da ayoyin mahaliccinsa ba.
ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Wallahi azabar lahira ta fi tsanani, ita ce kuma mafi wanzuwa.
أفلم يهد لهم كما أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم.
Shin bai bayyana gare su ba ne, ai mun halakar da tsare ku da yawa gaban su suna tafiya a cikin gidaddajin su?
إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Wallahi a cikin waɗannan akwai ayoyi ga ma'abota hankula.
ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
Ba dan kalmar nan da ta gabata daga Ubangijinka ba na jinkiri da rashin yin azaba har sai an je lahira, to da azaba ta tabbata ta zama lalle a kansu tun a duniya. Da ya zo ajali abin ambato.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها.
Ya sallallahu alaihi wa sallama, kai haƙuri kan abin da suke gaya maka da ƙaryatawa da izgili da suke maka. Kai tasbihi kana mai haɗawa da godiyar mahaliccinka kafin hudowar rana, sallar asuba kenan, da kafin faɗuwarta, sallar la'asar kenan.
ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Haka nan daga tsatsakin dare sai kai tasbihi, ma'ana kai sallah magriba kenan da isha, da kuma gefen wuni shi ma sai kai sallah azhar kenan, dan ka sami yardar Ubangiji.
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا.
Kada ka miƙe idaniyarka, ya sallallahu alaihi wa sallama, ya zuwa abin da muka jiyar da waɗansu yanki daɗi da shi na daga ado na daga rayuwar duniya.
لنفتنهم فيه.
Mun ba su ne don mu jarraba su a cikinsa.
ورزق ربك خير وأبقى.
Amma arzikin aljanna da Allah ya tanadar maka shi ya fi alkhairi daga abin da aka ba su a duniya, kuma shi ne mafi wanzuwa.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka umarci danginka da yin sallah da kuma juriya kan ba da ita a cikin lokatanta.
لا نسألك رزقا.
Ba ma neman, wato ba mu kallafa maka arzuta kanka ba.
نحن نرزقك.
Mu ne za mu arzuta ka.
والعاقبة للتقوى.
Kuma kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ga ma'abota tsoron Allah.
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه.
Suka dinga cewa me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo musu daga aya daga irin ayoyin da Allah yake bi annabawan da suka zo gabansa?
أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى.
Shin bayanin abin da ke cikin talifin farko bai zo musu ba ne?
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزي.
Allah ya ce ba dan kada mu halakar da su da azaba, ko sannan suna cewa su zo su dinga cewa da mu, ya Ubangiji, me yasa baka jinkirta mana ba, ka aiko manzo zuwa gare mu, ikira mu mu bi ayoyin nan naka da ka aiko manzanka da shi, sannan da zama mun gaskata da kai tun gabanin ba su taɓe a cikin ranar alƙiyama ba, ba su kunyata a cikin wannan rana ba.
قل كل متربص فتربصوا.
Ce ne kowanne da mu da ku mai sauraro ne, ku je ku ci gaba da sauraro.
فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Da sannu za ku san su wane ne ma'abota tafarki majadaci, su waye kuma suke kan tafarki wanda yake majadaci, su waye kuma wanda suke akan bata. Salati 10 ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Istighfari 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12.
Allah ya taimaki sarkin Kano, Allah ya kyautata masa da bayansa, Allah ya tsira magabatansa. Allahumma ya Allah ya wahidun ya ahadu ya mujidun ya jawadun infahna bi nafhati khairin minka تغنينا بها عمن سواك إنك على كل شيء قدير.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka inganta lafiyar mu, masu bukatu da shi mana wasiya da bukatu Allah ya biya bukatunsu, kuma Allah ka biya namu bukatun. Ƙasar mu Allah ya kwantar da hankulan mu, abin da zai tashi hankalin mu a cikin Allah ya mana maganin sa. Ƙasar Sudan Allah ya kawar da wannan yaƙi da ake fama da shi a cikinta. Duka ƙasashen musulmi da ake zubar da jinin musulmi Allah ya kawo maganin wannan yaƙi, Allah ya tsayar da shi, ya sanya musulmi cikin amana a cikin rawukansu da dukiyoyinsu da alfarmarsu da mutuncinsu, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلتهم فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت